السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبحانك اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. شغفتنا بأن جعلتنا خير أمة أخرجت للناس، وأرسلت إلينا خير رسول أرسلته للعالمين، وأنزلت عليه البينات والهدى تبيانا لكل شيء، كتابا فيه نورا وحياة. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه طيبين الطاهرين، وأفضلهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى زوجاته أمهات المؤمنين نانا خديجة وعائشة وحفصة وصفية وزينب وأم سلمة هند وجورية وسودة وماريا، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, barkamu da safiyar Asabar 11 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, 28 ga watan Fabrairu miladiya 2026. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ka sanya wa rayuwarmu albarka. Ya Allah, ka sanya wa zuriyarmu albarka. Allah, ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwar mu da cikin kabarinmu da kuma gobe kiyama. Abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfinsa. Abin da ya gagare mu, Allah ka yi mana maganinsa. Allah, halin da ƙasar mu take ciki na rashin tsaro da kisa da garkuwa da mutane da sauran fitintinu, Allah ka yaye muna. Shugabanninmu masu shiryo, Allah ka shirya mana su. Wanda baka da niyyar shiryar da su, Allah ka musanya mana da mafi alkhairinsu. Jiya mun kwana a aya ta 73 ko? 74, da aka yi maganan siraɗi, ɗaya daga cikin mafi hatsarin abin da ke gabanmu. Seven points agenda. Ga mutuwa, ga zaman kabari, ga tashi da kabari, ga international gathering, universal gathering, universal assembly, ga raba littafan bayi, ga auna ayyukan bayi, sannan kuma ga tsallaka siraɗi. Duk wannan suna gabanmu, kuma kowanne da irin hatsarin da yake tattare da shi. Na farko dai, in ka mutu, ɗaya kenan, ba ka san ya mutuwa za ta zo maka ba. Mutuwa ita ce farkon abun da yake da tashin hankali ga ɗan adam. Ganin mala'ikan mutuwa wanda baka taɓa ganinsa ba. Sannan baka sani mala'ikun da za su zo taimaka wa shi mala'ikan mutuwa, shin annashitati nashta ne ko annazi'ati garka. Wannan duka baka da ilimi a kansa. Na biyu, baka san kabarinka ya zai kasance ba. Rawdatan min riyadil janna aw hufratan min hufarin niran. Shin zai zama fadama daga cikin fadamun aljanna ko kuma wata gaba daga cikin gaɓoɓin wutar jahannam? Allah ya tsare mu. Na uku shine tambayoyin kabari da za a yi, ya za ka iya ansawa? Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayatid dunya. Allah na tabbatar da masu imani su bayar da amsar tambayoyin da za a yi masu a cikin kabari, shine hayatud dunya wa fil akhirah, kuma zai tabbatar da su gobe kiyama akan siradi. Wa yudillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah na batar da azzalumai, baya bari su iya bayar da ansa mai kyau.
So bayan kabari sai kuma tashi daga kabari. Wa nufikha fi suri fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah, thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Ka fito daga cikin kabari tsirara, shi ma wani tashin hankali ne. Duk abin da ka mallaka, a kowane yanayi ka mutu, sai ka waye gari, kowane irin yanayi ka mutu, za ka tashi cikin tashin hankali, domin gashi ka tashi duk abin da kake da shi baya tare da kai. Ina gidanka babu, ina motarka, ina agogonka, ina wayarka, ina littafi, ina kaza, ina kaza, ina kuɗi, duka babu, sun tafi. Kuma da ma za a barka da tufafin gada shine a'ala, ka tashi haka nan tsirara. Wannan manzo Allah ce saboda tsananin tashin hankali ma ba za ka iya sanin kana tsirara ba, wani ba zai san kana tsirara ba. To wannan tashin shi ma wani tashin hankali ne. Sannan abin da ya shafi Universal Assembly, wa nufikha fi suri fa idahum min al-ajdath ila rabbihim yansilun. Sai mutane su gangara su yi ta tafiya zuwa inda za a tara mutane, shi ma wani tashin hankalin ne. A matsayin mutane waje ɗaya, ga aljannu, ga sahun mala'iku guda bakwai, muna tsakiya ko suna tsakiya. In Allah ya sa mutum yana cikin inuwar al'arshi, ba zai wannan taron ba. Allah ka samu a ciki. So bayan wannan taro an nemi ceto. Abu na gaba, point na gaba shine raba littafan, shine abu na biyar. A miƙa ma littafin ka imma bil yamin wa imma bil shimal. Shine manzo Allah ce ba wanda zai tuna kowa a wannan lokaci sai kansa. Yace na Aisha ta ce, ya Rasulullah, hal tadhkuruna ahlikum yawm al-qiyama? Ranar kiyama za ku tuna iyalanku kuwa? Hal satadhkuruni, za ka tuna ni ya Rasulullah? Wa ana laka habibatu bintul habib, ni ce masoyiyarka, yar masoyinka Abubakar, Siddiqatu bintu Siddiq, za ka tuna ni? Faqala as-sadiqul masduq, sai mai gaskiya abun gaskatawa manzon Allah alaihi salatu wassalam sai ce, ya Aishatu, ya ke Aisha, ya binta Abi Bakrin, ya ke yar Abubakar, fi mawaɗin thalathin, akwai wurare guda uku a filin kiyama, la yadhkuru ahadun ahadan illa nafsa, ba wani zai iya tuna wani sai kansa, kowa kansa kawai ya sani a wannan wajen har sai ya tsira. Shine ya lissafa ya ce mata inda stilamus suhuf, lokacin da za a ba da littattafai ga bayi, hatta yanzu ibn adam abi yaminihi ya akhudhu kitabahu an bi shimali, sai dan adam ya tabbatar an bashi da hannun dama ko hannun hagu. Ɗaya kenan. Na biyu, wa indal mizan, a lokacin da za a auna ayyukan bayi, wa nada'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyama fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqalu habatin min khardalin ataina biha. A wannan lokaci da za a saukar da sakeli wanda za a auna ayyukan bayi na alkhairi da na sharri, dan adam baya tuna kowa sai kansa. Hatta yanzura ibn adam ay khiffa mizanuhu am yathqul, sai dan adam ya tabbatar ma'aunin nasa zai yi nauyi ne ko zai yi sauƙi. Sai na ƙarshe cewa inda sirat, da kuma wajen siradi, shine aka mana bayanin sa jiya, wa in minkum illa wariduha. Allah ya yi alƙawari ce babu ɗaya daga cikin ku sai ya bi ta ainihin kan siradi. Kana ala rabbika hatman maqdiya, hukunci ne, watan alƙawari ne wanda Allah ya hukunta wa kansa cewa dole sai ya kowa ya bi ta siradi, ko aljanna zaka je ko wuta zaka je, dole sai akan siradi. Kuma Allah annabi ya mana bayanin siradi, kuma ya sauka da nauyin da ke kansa. As-sirat summa yu'ta bil jisri bayna dhahari jahannam fa akunu ana wa ummati awwala man yajuz, ay awwalu man yajtazu as-sirat rasulullahi wa ummatuhu amalan. Wanda za su fara tsallaka siradi annabi shi da annabawa sai al'umarsa. Kuma ya yi bayani ya ce gashi da kaifi, gashi da zafi, gashi da ainihin sirirantaka, a daƙo min sha'ari, a haddu min saifi, a shaddu hararata min aljamra, wa bainahu wa baina qa'ri jahannama 70 kharifa. Tsakanin siraɗi da ƙarƙashin jahannama tafiya shekara 70 ne. So in mutum ya kuskure ya faɗo, sai ya yi tafiyan shekara 70 a cikin jahannama, sannan ya iyo ya taso ya zo ya haura ya ci gaba da tafiya. Kaga 70 ga 70 ya zama 140 shekaru kawai na in ka faɗa kenan kafin ka dawo.
To balanta kuma da ya ce ga hooks da magnets akan siradi, alai khatatif wa kalalib wa hasakatun mufaltaha alaiha shauqatun uqiqa takunu bi najni yuqalu lahu sa'adan. Ga hooks da magnets na laifuka wanda za su kama duk wani mai laifi wanda aka umarta su kama shi. Annabi ya ce fanajin musallam wa najin mahdush wa maqdusun fi nari jahannam hatta yamurra akhiruhum yushabu sahaban ala wajhihi aw kama qala rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine bayanin da ya gabata, is a reminder, a gentle reminder on abun da ya gabata jiya na wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajjil ladina taqaw. Sannan mu tsiratar da wanda suka ci tsoron Allah, suka kiyaye dokokin Allah, wa nadharu adh-dhalimin fiha jithiya, amma za mu ba azzalumai kafirai a cikin wannan jahannama suna gurfane. Wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina kafaru lil ladina amanu ayyul fariqayn khairun maqaman wa ahsanu nadiya. Kafirai idan an karanta ayi sai ce masu imani, da mu da ku waye fi matsayi, kuma waye fi jama'a, waye fi majalisa mai kyau, waye fi ainihin fadawa? Allah ce wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum ahsanu athathan wa ri'ya. Allah ce bari in ga muku, mun halaka wanda suka fi su kayan ɗaki, watan kayan cikin gida wanda ake sakawa na ado, su gadaje da kujeru da talabishin da komai. Mun halaka wanda suka fi su wari'iya kuma suka fi su ƙarfin ra'ayi. Wannan ita ce ayar mu ta ƙarshe, da haka za mu tashi aya ta 75. Allah ce qul man kana fi dalalati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا.
Allahu tabaraka wa ta'ala ce qul, ka gaya musu ya Rasulullah, man kana fi dalalati, duk mutumin da ya kasance akan bata, kafirci da sabon Allah da mujirmanci da sauran abubuwa na laifi, falyamdud lahu rahmanu madda, to Allah zai ƙarfafa shi, ya ninninka masa, ya dinga bashi dukiya. Watan alama na ce Allah yana son ka ba dukiya ba ne. Annabi ya ce inna Allah yuhibbu dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu. Allah na ba da duniya ga wanda yake so da kuma wanda baya so. Amma shi a ɗan adam alamar son Allah gare ka ya baka dukiya. Shi kuma alamar son Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya shirya da kai zuwa ga bauta masa. Shi yasa ce wallahi yu'til imana illa liman yuhib. Allah baya ba da imani sai ga wanda yake so. Don haka idan Allah wa man yuridallahu bihi khairan yuwaffiqhu fid din, duk wanda Allah ke nufin alkhairi tare da shi sai ya bashi fahimtar da zai bauta masa. Wannan shine alama na soyayyar Allah. To amma su wanda suke jahilai ko kafirai ɗauka suke alamar soyayya shine kana da kuɗi isasshe, kana da gidaje, kana da motoci. Wannan duka ba komai ba ne a wajen Allah. Falyamdud lahu rahmanu madda, sai Allah ya dinga ninninka masa, yana ƙarƙafa shi, yana ta bashi duk abin da yake so. Kana saɓawa Allah ya ta baka abin da kake so. Yanzu kana ganin wanda suke tsafe-tsafe, me suka rasa? Amma gashi kai kuma kana ta wahala. Eh? Ko da masu zuwa wajen boka su samu maganin mallakau, kai kuma kai ta roƙo Allah, kuma har yanzu sai a ta jama aji. Allah yana jama aji ne don ka ƙara kusanto shi, domin in ka nisance shi za ka manta shi. So da yawan lokuta kakan yi addu'a kana tsanantawa, sai Allah ya ƙara tsanantawa don ka ƙara matsowa. Wannan ita ce soyayyarsa gare ka. Ya ce hatta idza ra'aw ma yu'aduna, muna ninninka masu jin daɗin duniya sai ta jin daɗi. Tamatta'u fa inna masirakum ila nar, ku je ku ji daɗin amma makomako ita ce wuta. Hatta idza ra'aw ma yu'aduna, sai a lokacin da suka abun da aka musu alƙawari, immal azaba, ko dai azaba da Allah ya ce zai azabtar da su in ba su yi imani ba, wa imma sa'ata, ko kuma tashin kiyama ya zo. To a wannan lokacin za su yi nadama. Ya ce fasaya alamuna, a wannan lokaci za su san man huwa sharrun makanan, Wa ya fi sharrin matsayi? Domin ai a can sun ce ayyuna watan a da suna qala alladhina kafaru alladhina ayyul fariqayn khairu maqaman. A can suna cewa to wai da mu da ku masu imani wa ya fi matsayi? Shine Allah ce idan kiyama ta tsayu, fa sayalamuna man huwa sharrun makanan, da sanu za su gane cewa wa yake da mafi sharrin mazauni matsayi, wa adhafu junda, kuma wa yafi rauni a cikin rundunarsa. Kenan wa yake da runduna mai rauni, wa yake bai da jama'a da tsakaninku da kafirai. Wa yazidullahu alladhina ihtadaw huda.
ويزيد الله الذين اهتدوا والباقيات الصالحات خير عند ربك والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا.
Wa yazidullahu alladhina ihtadaw hudan. To kaga ya ce a can yance wanda suka koma cikin bata, Allah na ta iya ba su abun da ya ninninka, amma su masu imani masu shirya, Allah ya ce wa yazidullahu alladhina ihtadaw, su kuma wanda suka shirya suka kazama akan hanya, Allah na ƙara masa hudan, ya ƙara masa shirya. Allah na ƙara masa hudan shine ya ƙara masa shirya. Walladhina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Wanda suka ji tsoron Allah sai Allah ya ƙara masa shiriya kuma ya ba su tsoron Allah su. Wal baqiyatu salihatu. To ku saurara ko masu alfaharin dukiya da 'ya'ya da gidaje da motoci da asset na duniya, ya ce ku tsaya in gaya muku gaskiya. Albaqiyatu salihatu, ayyuka masu kyau da suke wanzuwa suke kasancewa, khairun inda rabbika, sun fi alkhairi a wajen Ubangijinka, thawaban, wajen lada, wa khairun maradda, kuma sun fi mayar da makoma kyakkyawa. Ayyukan alkhairi da muke aikatawa tsakanin sallah da azumi da zakka da hajji da sadar da zumunta da sadaka da sauransu, Allah ce shi a wajensa sun fi alkhairi, sun fi ba da lada mafi alkhairi, kuma sun fi ba da makoma mafi alkhairi. Amma dukiya da 'ya'ya da ainihin abin da ka tara na asset, ba abin da zai ƙara maka, za ka bar shi a duniya, kuma in ka je a yi maka hisabinsa. Sai ya ce mai:
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
Na'am.
أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟
Na'am, akwai wani kafiri a Ta'if ana ce da shi Al'as bin Wa'il. Al'as bin Wa'il ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigan Ƙuraishawa ne masu dukiya. Suna da dukiya mai yawa. Shi yasa ma da shi da Walid bin Mughira a Makka, shi kuma gashi a Ta'if. Sai su kafirai suke cewa laula nuzil hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Wai in dai har gaskiya ne Allah zai aiko wani, ai da sai ya saukar da wannan alkur'ani ga ɗaya daga cikin manya-manyan mutanen nan guda biyu da ke da dukiya. Ga Walid ibn Mughira a nan Makka, ga As bin Wa'il a Ta'if, amma a rasa wanda za a aiko da saƙo Allah ya zaɓe shi sai kai talaka, ka tashi maraya, baka da komai, kuma kai Allah zai zaɓe ya ce kai ne manzonsa. Su tunanin su har yanzu Allah irin su ne. Ya Allah na ba da girma ne ga wanda ya fi dukiya, shi kuma a wajen Allah ba haka ba ne. To shine shi Al'as bin Wa'il, sai wani daga cikin sahabbai talakawa sai ya masa aiki, ya masa kwadago, ya ƙi ya biya shi. Ya ce ka biya ni, kada mu je lahira fa Allah ta'ala ya kama ka ya ƙwato man haƙƙina. Sai ce to ai lahiran ma can ɗin ma mu ne manya-manya. Eh, can ɗin ma mu ne manya-manya. Ai yadda ka ga muke a nan duniya, to ko lahira haka take. Juma'ar da ke yau ke kyau, ai a Laraba ake gane ta. Tunda haka ganmu da dukiya a nan, lahira ma dole a bamu dukiya. Kai in ma ba a bamu, za mu yi ta'addanci, za mu tada ƙura. Kaga 'yan ta'addan lahira. Ya ce in ba a bamu dukiya ba ma za mu rikita lahirar. Kaga wannan duk yana ga cikin tsananin kafirci, tsananin kafirci. To shine yake cewa afara aita alladhi kafara bi ayatina, ya Rasulullah, baka gani ba game da wanda ya karyata da ayoyinmu, wa qala, kuma ya ce la'uta yanna malan wa walada, lalle dole a ba mu dukiya da 'ya'ya ko gobe kiyama, in ba haka ba za a yi tashin hankali.
Sai Allah ce attala al-ghaiba, shin ya leko lahiran ne ya gano gaibu? Amittakhadha inda ar-rahmani ahada, ko ya daki alƙawari a wajen Allah mai rahama cewa Allah ya mai alƙawarin in ya zo lahira za a bashi dukiya da yaya? Sai Allah ce kalla.
كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا.
Kalla, ba haka ba, Allah na jan kunninsa. Sanaktubu ma ya ƙolo, da sanin za mu rubuta duk abin da yake faɗa. Don na wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun, suna nan suna rubuta duk wannan maganganun da yake yi, za mu rubuta su kuma za mu kawo masa su ranar kiyama. Ya ce sanaktubu ma ya ƙolo wa namuddu lahu min al'azabi madda, sannan za mu ninninka masa azaba ninninkawa saboda abin da yake magana ɗin nan ta rashin kunya da rashin ainihin arziki. To wannan yana nuna kenan a ƙiyama Allah ya fi sanin wanda ya fi kowa girman kai. Kuma ya ce wani zarar zalimina fiha jathiya. Ko a can baya ayoyin da muka karanto ya ce fa rabbika lanahshurannahum washayatin thumma lanuhdirannahum hawla jahannama jathiya, sai ce thumma lananzi'anna, ko sannan za mu cicciro bayan mutane sun zo sun tsaya gaban Allah Tabaraka wa ta'ala a gaban siraɗi za a tsallaka. Sai Allah ce sannan za mu cicciro min kulli shi'atin, ga kowane irin gurb na mutane na kafirci, ayyuhum ashaddu ala rahmani itiya, wanda ya fi tsananin girman kai ga Allah mai rahama. So kaga su Fir'auna da Hamana wanda suka ce ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin gairi, waɗannan sun fi kowa tsananin kafirci. To ya ce za mu cicciro su mu jefa su jahannama. To shine yake cewa wana mudda lahu min al'azabi madda, sannan za mu ninninka azaba gare shi ninninkawa. Wa narithuhu ma yaqul, kuma za mu gadar da shi abun da yake so, abun da yake faɗa a duniyar za mu bashi, mai ta bashi ‘ya'ya, mai ta bashi dukiya. Amma wa ya atina farda, ranar kiyama zai zo mana yana shi kaɗai, ba zai zo da kowa ba, ba zai zo da dukiyar ba, ba zai zo da ‘ya'yan ba. Shine walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, gashi nan kun zo mana ɗaya ɗaya kunku, yadda muka halicce ku, yadda ku zo duniya babu ko fant a jikinku, gashi kun sake dawo mana a haka. Kama bada'ana awwala khalqin nu'idu, yadda muka kaga halitta ta zo duniya haka za mu mayar da ita. Ba wanda zai je da gida ko mota ko kai ko pencil baka zuwa da shi, iyakar boko kenan. Ballantana a ce kai ne prof, kai ne doctor, kai ne wane ne. Duk wannan duk kayan tarkacen duniya ne, tarkacen duniya ne. Amma sai garan mutum ya ɓaci, ba a ce mai Alhaji ba, ba a ce mata hajiya ba, ba a ce mashi His Excellency ba, ba a ce mai honorable ba, ba a ce mai professor ba, ba a ce mai doctor ba, ba a ce mai kaza ba. To in kan mutu ka je in aka ce maka marraba, ka ce doctor, ka ce mala'ika, an ce mara ce prof, wallahi ka sha prof. Ko ka ce a mala'ika ba ka san ni His Excellency ba ne, ka ga excellence ɗin. Ashe duk wannan tarkacen duniya ne, ba abun da ke ciki sai alfahari da girman kai, cewa don me zai ambaci sunanka bai sa wannan title ɗin naka ba. Kuma da ubanka ya raɗa ma babu title ɗin. Kowa ya zo da title ɗin nan, da Allah wa aka je raɗa sunansa aka ce sunansa Doctor, Alhaji, Professor wane? Babu. Duk wannan karkacen a nan ka same shi, kuma nan za ka bar shi. To da mai girman kai zai ɗauke ka har ka dinga jin cewa kai wani ne? Shine Allah ta'ala ce wa laqad ji'tumuna furada, gashi kun zo mana ɗaya ɗaya kunku, la bi jahikum wala bi amwalikum wala bi auladikum wala bi abaikum wala bi ummahatikum wala bi azwajikum, kun baro komai a gida, duk wannan title ɗin. Kuma ai matsalan ma ni abin da ke bani mamaki da wannan takarda, shi yasa nake masa shahadatu zur. Wannan qualifications ɗin ko da nake kira shahadatu zur, kun san me ya saka? Babu takarda mara amfani gare ka bayan ka mutu irinta. Cikin 'ya'yanka ba mai iya gadon ta yi amfani da ita, ko akwai? Kana medical doctor, in ka mutu sai wani ya ce to a bani takarda nima in zama medical doctor, zai yi? Kana prof, in ka mutu sai a ce a gaji takarda nima prof, babu. Kana doctor, shikenan sai kenan ɗanka ya zama doctor. To abun da wani bai iya cin moriyarsa bayan kai, kuma kai za ka mutu ka bar shi, kuma in ka je kuma can ba da shi za a yi amfani ba.
Ba da shi za a yi amfani ba. Wani da gani wai an tattaro, wai yayi digiri sun kusan 80 tsakanin degrees da masters da PhD, ce asha, wannan ya ɓata lokacinsa, ya ɓata lokacinsa, musamman kuma in ba musulmi ba ne. Eh, duk wannan takardun da ka jera gashi nan, kai ne digiri wane, masters wane, kaza wane, duk ga su nan, amma kana mutuwa fa, intahal umur. Ba wanda zai tambaye ka kam masters, kam digiri, kam kaza, a'a. Man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyyuk? These are the questions for interrogations. Su kaɗai ne za a tambaye ka ranar kiyama a cikin kabari. To amma kuma sai ya samu muna alfahari, kaga mutum yana ɗaga kafaɗa, wai ba a ce mai dakta ba, ko ba a ce mai professor ba, ko ba a ce mai kaza ba. To in ba a ce ma, me ya rage ka? Kuma an ce maka, me aka ƙara maka banda girman kai? Allah ta'ala ka tsare mu. To shine yake cewa kun zo mana ɗaya, kun bar komai, yadda muka halicce ku gashi kun dawo mana. Kama bada'na awwala khalqin nu'id wa'adan alaina, alƙawari ne in ji Allah akan mu. Sai ce wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, kun baro duk abun da muka baku can bayan bayan ku. Ba wanda ya ɗauko ko da ɗan tabarma ya zo da shi kabari, babu. Kana kallo za a ɗauki mutum duk dukiyarsa fa a jefa shi a rami, kuma an juya an bar shi kaɗai. Kuma ba ka taɓa jin aka ce gashi na ya dawo ya ga kuɗinsa, babu. Sai dai a ta hidimar raba kuɗin, kuma wanda ya samu ya samu, har maƙiyinsa ma ya samu a ciki. To yanzu kuma shine ɗan adam, shine takaman fa da muke ta fama da shi. Shi yasa malamai suke cewa wai wace rawa ce ‘ya'yanka da matanka da danginka suka taka maka a rayuwa har ka yadda ka tara haram su ci gado, kai ka je ka shiga wuta? Gaya man, me suka yi maka ne a rayuwa har suka fi ubangijinka, har ka yadda ka sayar da rayuwarka, ka tara duk abin da za ka tara na haram, su su ci gado, sun ci banza, sun ci bati, kai kuma ka je a ma tambaya ka sha duka? Ba kai wa kanka ƙiyamun laili ba. Shi yasa the best zaka ba 'ya'yanka shine tarbiyya, ka nuna musu Allah, ka bar su kawai da ubangijinsu, shine wanda zai shine mai arzutawa. Kuma bayan ka bari ɗin fa baka da garanti, don arziki ba a hannunka yake ba. Duk ka tara dukiyar ka gama tara, na rantse da Allah sai a waye gari sun zama talakawa. Shi yasa da yawa akwai hadisi, duk da ke yana da rauni, suka cewa in mutum ya je mutuwa sai an tara gaba ɗaya dukiya an kyasa mata wuta, gaban ka ta ƙone, don a nuna maka cewa ba abin da ka bari fa. To kuma me suka gada? Toka. Tunda an ƙona yanzu toka suka gada. So amma kuma ita ne kullum abin da yake ta damun mu, ya za mu tara kuɗi, ya za mu tara wa 'ya'yanmu. Wai shi baya son 'ya'yansu ya talauci. Kai a suwaye, ina ruwanka? Halittanka ne? Bayin Allah ne. Kai da ka zo ma baka da komai. Akwai da yawa wanda sun shigo garin nan ko keke ba su da, ko ba haka ba? Ofis ma an za tafiya ƙasa ake tafiya, ko kuɗin mashin ɗin a lokacin babu. Amma yanzu wai su ne suke son wai kada 'ya'yansu ya talauci. Wallahi baka isa ba. Abin da Allah yake so, amanar 'ya'yan nan da ya baka, ka riƙe mana amanar su, ka koya musu addini, ka koya musu neman abinci na halal, ka karantar da su tarbiyya islamiyya, ka bar su a wajen ubangijinsu. Ka gama, intahal umur. Amma cewa wai ka tara masa dukiya kar su yi talauci, ba aikin ka ba ne, aikin Allah ne. In ya ga dama su yi arziki, in ya ga dama su yi talauci. Ya sau nawa ma mutum zai mutu 'ya'yansu za su yi fishi arziki, yana talaka. Da yawa masu kuɗin a yau ai iyayensu talakawa ne, gado aka bar musu, amma Allah ne ya kaddara cewa oke, wannan zan arzuta shi, wannan kuma zan arzuta shi. Saboda haka mu shiga taitayenmu, mu dawo da hankalinmu. Duk abin da za mu yi wa 'ya'yanmu, mu tabbatar cewa tarbiyya ce muke ba su tagari. Ka yi masa abun da zai rayu ya san ubangijinsa, ya san darajar al'umma, ya san darajar mutane. Sai ga waɗansu 'ya'yan ma ba san darajar iyayen ba ma takwan, ballantana mutane. To sai ya ka mutu ka bar su kuma ba su san yadda za su yi mu'amala da mutane ba. Allah ya ƙi su, ba san shi ba, san fadarsa ba, sannan mutane sun ƙi don sun wulaƙanta su. Allah ta'ala ka shirya da mu. To shi yasa yake cewa kun bar komai, shine ma'ana da yake cewa ana ya ce Za mu ninninka wannan su ma ya kulu atina farda, zai zo mana shi kaɗai, ba abun da zai zo da shi. Shi wanda ake maganan nan ce la'uta yana malan wa walada, Allah ce shi kaɗai zai zo, duk abun da muka bashi din zai bar shi a duniya. Sai ce wattakhadhu.
واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا.
Ke shi duk wannan abubuwan da ake fa, wai neman agaji ake da taimako ga wanda ake bauta musu. Duk wanda kaji suna kiran Shehu Tijjani, Shehu Abdulkadiri, Shehu Inyas, Dan Fodiyo, hatta su kansu Kiristoci da suke kiran Annabi Isa, ai taimako suke nema a wajensa. Mutum ya je sai ka ja ce Jesus, wani abu zai faru ce Jesus, ya kira Jesus wai ya taimake shi kada wannan abun ya faru, sai ya manta ubangijin Jesus ɗin. To yadda ka san Kiristoci in sun je wani abu ya faru, saboda mamaki ko kuma saboda neman taimako sai Jesus, haka su ma waɗannan the same thing masu ce Inyas, sunan ma ba daɗi, Inyas. To amma me amfaninsa? Zai iya taimaka maka? Ba zai iya ba, don shi kansa bai iya taimakon kansa da kansa ba. To shine Allah ta'ala yake magana tausayi, yace wattakhadhu min dunillahi, sun je sun riƙi wani wanda ba Allah ba, alihatan, ya zama abun dogaransu, abun bautarsu, abun neman taimakonsu, liyakunu lahum izza, wai domin su waɗannan da ake bauta ɗin su kasance masu taimaka musu, masu ba su taimako, su zama dogararsu. Sai Allah ce kalla, ku bar wannan zance, in ji Allah, sayakfuruna bi ibadatihim, su waɗannan da kuke bauta in kiyama ta zo za su kafirce wannan ibada suke ce ba su ce ku yi ba, za su ce sam. Wa qala alladhina istakbaru, yake cewa cikin Suratul Baqara, idh tabarra'a alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azab wa taqatta'at bihim al-asbab. A lokacin da waɗanda aka yi ma biyayya a nan wanda ba ta Allah ba, domin abin da ake da bauta shine mutum ya baka umarni saɓani wanda Allah ya baka bi shi, to ya zama ubangijinka, ko shi waye, ko matarka ce, ko mijinki ne, ko ɗanki ne, ko mahaifinki ne, ko waye, in dai ya baka umarnin da yake saɓawa umarnin Allah ne kuma ka bi shi, to Allah ya ce wannan ya zama kishiyarsa. Wa minan nasi man yattakhidha min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Mutane suna riƙon abubuwan bauta, suna riƙon kishiyoyin Allah, suna son su fiye da yadda, kamar yadda suke son Allah. Domin ta yaya za a yi a ce ok, yanzu mijinki da ya ce ki saɓa wa Allah, kuma kin san Allah ya ce abun nan baya da kyau, ko matarka ta ce ka saɓa wa Allah, kuma ka san Allah ya ce abun nan ya hana, sai kuma kika yi masa da'a ko kai mata da'a, yanzu da Allah da ita ko da Allah da shi, wanne ya fi girma kenan? Shi yanzu da ka kai wa da'a kamanta na Allah, shi ya fi daraja, kuma ya nuna ka fi son shi da Allah, ka fi ganin girmansa da darajar bisa ga Allah. Shine ma'anar watan wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Sai ce amma wallazina amanu ashaddu hubban lillah, su kan masu imani tsananin soyayya suna ga Allah ne. In dai abu aka ce sabawa dokar Ubangiji ne, to ba za su yi ba. To a ranar kiyama za a barranta, a yi baran-baran tsakanin su wanda suka yi bautar da kuma wanda aka bautawa. Shine idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u. A lokacin da su waɗanda aka yi musu biyayya, aka musu bauta a nan, su shehwannai da annabawa da mala'iku da ainihin waliyan da kuka bautawa a nan, da su Jesus ɗin da kuke kira ɗin nan a nan, ya ce za su barranta min alladhina taba'u, daga wanda suka bi su. Wa ra'awul azab, kuma ga azaba sun ganta. Wa taqatta'at bihimul asbab, yanzu duk wata dangantaka ta yanke, ce ba ruwanmu da ku, mu ba mu ce ku bauta mana. Hatta mala'iku za su ce a'a, ya Rab, ya Ubangiji, ma kanu iyana ya abudu, mu kan ba musamman suna bauta mana ba. Don haka yanzu me zai faru? Wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minkum kama tabarra'u minna. Sai waɗannan da suka bauta wa gumakan da shehunan su ce da za a ba mu dama mu koma duniya, da mu mun barranta mu ce mu babu mu san ku ba, kamar yadda kuma muna a yau. To dama ai idan duk kullu shay laysa lillahi fa akhiru inna lillah, duk abun da babu Allah ciki akwai nadama. Tunda Allah ya ce ayi, shi ya ce kar ayi kuma ka bi shi. Allah ya ce kar ayi, ya ce ayi, ka bi shi. Yanzu kun saba wa dokokin Allah, ranar kiyama za ku yi baran-baran.
Shine ce sayakfuruna bi ibadatihim, waɗannan abubuwan bautan za su kafirce wannan bauta da aka yi musu. Wa yakununa alaihim didda, za su kasance maƙiyansu gobe kiyama. Alam tara.
ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا.
Alam tara, ashe baka sani ba ya rasula, ko kuma baka gani ba, anna arsalna shayatina, lalle mu ɗin nan mu mukan aiko shedannu alal kafirin akan kafirai, ta uzuhum azza, suna shushuta su shushutawa, suna rikita masu lissafi, suna rikita masu ƙwaƙwalwa. To in ba rikita ƙwaƙwalwa ba, ka ce alloli guda uku ne, ko ba haka ba? Ka ce God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Kuma sai ka zo ka ce Annabi Isa kuma shi ma Allah ne. A'a, shin ya za a yi allolin nan guda uku kuma su koma ɗaya? Idan ka yi magana sai ce ai wai akwai jini da ruwa da jini da tsoka a cikin jikinka, wai kuma kai ne haka. To don haka yanzu idan kana so, idan rashin fahimta, sai ce maka ai abin da yasa ba za ka gane ba saboda baka da Holy Spirit an yau. Ko waɗannan shehunan ma haka za a ce ai abin da yasa ba ka iya fahimta saboda ɗaya ba ka yi nisa a cikin ɗariƙansu ba, amma da ka yi da za ka san girman shehi, ka san yana iya kaza, zai iya hana, zai iya bayarwa. To shine wannan duk rikitawar shaiɗan ne, ya ce ta'uzzuhum azza, shi yasa ce fala ta'ajal alayhim, ya rasulullah, kar ka gaggauta azaba akan ƙyale ne da su. Inna ma na'uddu lahum udda, ina masa tattali ne, tattali mai yawa. Watan su kafirai, wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma. Muna ƙara masu duk jin, mu ƙara masu lafiya, mu ƙara masu dukiya da 'ya'ya da komai don su ƙara tara zunubi, su je Allah ya azabtar su da kyau da kyau. Shine yake cewa inna ma na'uddu lahum adda, muna masu tattali ne, tattali babba. Yawma nahshurul muttaqin.
يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا.
Yawma nahshurul muttaqina, a ranar da za mu tattara masu tsoron Allah, mu tattara su ilar rahmani, zuwa ga Allah mai rahma, wafdan, suna baƙi abin girmamawa. Allah ka sa mu a ciki. Duk baƙo yana son a girmama shi, kuma duk mutum yana son ya girmama baƙonsa. To Allah ta'ala ce shi kuma a ranar kiyama zai girmama su babbar girmamawa. Shi yasa ake cewa mahajjata duyufur Rahman, watan duyufullahi azza wa baƙin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa nake ta jan kunnen masu da masu agency na international da pilgrims, ku ji tsoron Allah wajen taɓa haƙƙin mahajjaci ko ɗan umara. Wallahi baƙon Allah ne, kuma Allah yana kishinsa. Ta yaya za a yi mutum ya zo ɗakin Allah, yana wajen gaban Allah, kuma ka cuce shi ka zauna lafiya? Eh? Lokacin da muke zuwa da pilgrims na Abuja, haka wani Bafulatani aka karɓi dalarsa dala 1,000 fa, aka ji aka ba shi riyal ɗaya ɗaya guda 10, wai an mai canji. Ce kai to waye ma ya ce to ya sha yanzu an ka a canja mun, na ba shi kuma ya ji ya canja man ya kama, ban san shi ba. Yanzu Allah, yanzu wannan yanzu mai dala 1,000 ya koma da riyal 10, kuma kai ka ci halal? Eh? Yana ɗawafi, Allah na ganinsa, yana sallah a Ka'aba, kuma ka kwashe masa wannan kuɗi ka zauna lafiya? Duyufur Rahman, baƙin Allah mai rahama. Ka yi tunani, ko kai ka yi baƙo na girmama, ka so wani ya cuce shi? Yanzu Allah, ka yi baƙo babba wanda kake jin darajarsa, a ce an sace mai takalmi a gidanka, ya za ka je? Takalminsa kawai akwai daɗi? Sai ka kana kame kame, to ya aka aka sace mai takalmi? Ballanta kuma a ce an cutar da shi cuta wanda yake mafi wannan muni.
Tunda akwai cuta, ana a sace ma guzuri a cikin Saudiya da za ka kuma roƙo. Eh? So a yi ƙoƙari. Kuma na sha gaya masu, na ce duk wanda yake aiki a Pilgrims Welfare Board, National Hajj Commission, da duk wanda suke da agency na travelers agency na Saudiya, da Allah suriya a zuciyarsu, aikin da suke ɗin nan, duk abin da za su samu ya zama nafila ne. Aikin hajji da umra ya bambanta ka ɗauki mutum ka kai shi duk wata ƙasa da ba shi ba, domin in ka kai shi fa, duk aikin da ya aikata lada kai ma za a baka, don kai ne kai sila na ya tafi wajen, ko ba haka ba? To amma sai ka manta da wannan sila ɗin, wannan lada, ka ce za ka cuce shi. In riba ta samu mai kauri a samu, babu laifi, amma in ba ta samu ba, a haƙura da ladan da ake samu. To amma da yawa ba haka ba. Sai ka ga wajen kama gidaje a yi cuta. Ka yi gaya mutum ga hotel za ka kama masa, wani ma kuma zai ma dodorido a turo ma hotel mai kyau, ka ganta gashi a ciki ɗakuna masu kyau, sai ka je ka can share 60 ko ba inda ka iya kai. Abun ta kai ma waɗansu agents ɗin ma wala ganin su ma ba ka yi, suna karɓar kuɗinka shikenan sama ko ƙasa, ka yi ta neman waya suka rasa. Wallahi akwai mutumin da ya kwana 3 a Madina, a waje yake kwana, bai ga agent ɗinsa ba, bai ɗauka wayarsa. Fi sabilillahi, mutum ya baka kuɗi ka kai shi inda bai sani ba, kuma yana baƙon Allah ka cuce shi. Eh? Da abincin da aka ce za a ba su, da komai da aka ce accommodation, da a tabbatar abin da aka rubuta an yi musu. Ka bar sauran cuwacuwan ku can a Najeriya da in zai je London ko America, wannan shaƙatawa zai je shi, tun da wajen shaɗin zai je, ebi naka kaso kawai, shi ma za ka biya fa. Amma wannan ya fi muni. Wanda ya fi gaggawa shine na Allah. Mutum ya je ɗakin Allah kuma ka cuce shi, wallahi ya fi kowane muni. Shi yasa ka je ka gansu, duk wanda suke aiki a irin wannan wuraren, sai su baka tausayin sun ritaya. Na rantse ma da Allah. Kuma baka wa Allah wayo, ka gama tara kuɗi, wallahi sai ka sayar da duk abin da ka tara. Na ga ɗayansu darakta ne, full director, amma yana tafiya ko takalmin kirki baya da. Saboda me? Bayin Allah, bayin bakin Allah mai rahama, ka yi ƙoƙari ga cewa sun ka kyautata musu. Of course ba ka yi wa ɗan adam 100% yadda yake so, amma yi iyaka ƙoƙarinka, kar ka cuce shi. Shi ne yake cewa masu imani za a tattara su ilar Rahman, zuwa ga Allah mai rahama, wafdan, suna baƙi abun girmamawa. Watan Allah zai girmama baƙinsa, Allah ka sa muna ciki. Wa nasuqul mujrimina, sannan za mu kora masu laifi, kafirai da masu laifi, ila jahannama, zuwa jahannama, wirdan, a guje. Yadda ka san ana korar shanu suna gudu da awaki, haka za a kora zuwa jahannama. Amma su bakin Allah, Allah ce wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Su wanda suka ji tsoron Allah za a raka su zuwa aljanna ƙungiya ƙungiya. Oke, masallata a je a kai su, wanda za su je dalilin hajji kuma ku shiga, masu ainihin dalilin umara, masu dalilin azumi, kowa haka za a kai kowane aljanna abun girmamawa. Ya ce hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha, suna ta samu ƙofar aljanna sai ta buɗe da kanta, automatic door kenan, ta buɗe da kanta. Wa qala lahum khazanatuha, sai wanda suke tsaron ƙofar aljanna sai su ce salamun alaikum bima sabartum, amincin Allah ya tabbata gare ku ga wannan sakamako da kuka samu saboda haƙurin da kuka yi. Wa ni'ma ajrul amilin, kai ma dalla da wannan kyakkyawan lada da aka bai masu aiki, in ji Allah. Wa taral mala'ikata hafina min hawlil arsh yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bil haqqi wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan su ne abin girmama. Amma ya ce wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara, za a raka, za a gargada kafirai zuwa jahannama garke garke, in ji Allah. Hatta idza ja'uha futihat abwabuha, sai sun zo bakin ƙofar, ita yanzu ba buɗewa za ta yi ba, tana kulle, don kada ta ɗan buɗe ma ta ɗan yi sanyi. Sai sun zo gab da ƙofar tana buɗewa, suracin ta buge duk su faɗi su mutu. A tada su a ce shiga. Wa qala lahum khazanatuha, sai masu tsaron ƙofar su ce masu a'a, alam ya'tikum rusulun minkum, wai shin to ku manzanni ba zo a cikin ku ba? Eh, alam ya'tikum rusulun minkum Yaqussuna alaikum ayati rabbikum, suna karanta muku ayoyin Ubangijinku, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, ba su muku gargaɗi game da haɗuwa da wannan ne ba? Qalu bala, su ce wallahi sun zo, wallahi sun zo. Walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin, sai dai kalma ce ta azaba ta riga ta tabbata akan kafirai, ba yadda za su yi. Kila dukhulu abwaaba jahannama khalidina fiha fa bi'sa mathwal mutakabbirin. Ce ku shiga kofofin jahannama kuma za ku dawama a cikinta. Allah ya tsare mu. To shine wasu yake cewa wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda, za mu gargada ka masu laifi zuwa jahannama gargadawa a guje, ana bin su ana duka suna gudu. Sai ya ce me? La yamlikuna shafa'ata, ba wanda ya isa ya mallaki ceto a ranan nan, illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahada, sai wanda ya riƙe alƙawari da Allah mai rahama, shine man atallaha bi qalbin salim. Kaga wala yashfa'una illa liman irtada, mala'iku ba sa iya ceto sai wanda aka yarda su ceta. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idni, ba wanda zai ceto sai da izinin Allah. Shi Allah shine zai zaɓi wanda za su yi ceto, kuma shi zai zaɓi wanda za a ceta. Ba kai ne za ka ce a shigo da hajiya wance, a shigo da wane, a wane ma a shigo da shi. Allah shi ne zai sanya maka wanda za ka ceta kuma ya zaɓe ka kai ceton. Annabiyyu ne yashfa'un lahum shafa'a, wal mala'ika lahum shafa'a, wal awliya lahum shafa'a, mala'iku wal hafazatul qur'an lahum shafa'a, da mahaddata qur'ani da mala'iku da annaba da suna da ceto da Allah zai ba su, amma Allah ne zai zaɓi wanda za su ceta daga cikinsu da kuma wanda za su ceta su karan kansu. Sai ya ce mai
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
Na'am.
أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Na'am, Allah.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
Laqad ahsa.
لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Na'am, Allahu tabaraka wa ta'ala ce duk da wannan gargaɗi da ake wa mutane, ku bauta wa Allah la sharika lahu, Allah baya da ɗa, bai da mata, bai da jika, bai da abokin tarayya. Amma duk da haka Allah ta'ala ce wattakhadhu min dunillahi wa qalu ittakhadha ar-rahman walada, kuma suka ce Allah ya riƙi ɗa. Ya subhanallah. Su waye suka wannan magana? Kaga kafirai, mushrikai suka ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne kuma mata ne. Sai Allah ce a'a, yanzu ku da ba ka son ‘ya'ya mata kuma shine kuke jingina zuwa ga Allah? Eh? Afara'aytum Lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra alakum adh-dhakaru wa lahu al-untha. Yanzu shi sai ya zabi ko ya ba ku ‘ya'ya maza sai ya riƙe mata kun da ba ku so, shikenan kun zabi abin da kun bashi wanda ba ka so. Tilka idan qismatun dhaiza, wannan ya zama rabo na zalunci. To kaga sun gama da nan, sai kuma mutanen Annabi Musa, Yahudawa suka ce Uzairu dan Allah ne, Nasara suka ce Isa dan Allah ne, ko ba haka ba? To shine Allah ta'ala ce wa qalu, sun ce ittakhadha ar-rahman walada, wai Allah mai rahama ya riƙi da, yana da ɗa. Sai Allah ce laqad ji'tum shay'an idda, haƙiƙa kun zo da abu na kyama, kun zo da babban al'amari. Ya za a ku jingina ɗa zuwa ga Allah? Ta yaya ya same shi? Yaya siffar wannan ɗan kuma za ku jingina zuwa ga? Domin kyan ɗa ya gaji ubansa ai. Kowa yana so a ce ɗa ya yi kama da shi, ko ba haka ba? Duk sanda aka ce ka yaron na ya yi kama da kai, sai ka yi farin ciki. Ita ma an ce ya kama, sai ta yi farin ciki. Amma yanzu sai a ce ka wannan yaron ya kama da makwabcinka, ai an jawo tashin hankali, fitina. Sak kamar makwabcinsa, yanzu ba zargi ya shiga ba. Amma duk wanda ya ce ya yi kama da kai, sai ka ji daɗi tun da dama naka ne. To yanzu ya kuke son ku kamanta Allah da shi wannan ɗan da kuke? Kuna son ku ce ya yi kama da Allah ne ko yaya? Shi yasa ce wallam yakul lahu kufuwan ahad, ba wanda ya kama da Allah, resemblance na Allah babu, ba wanda ya ce ya yi kama da Allah.
To shine Allah ta'ala ya ce yake cewa laqad ji'tum shay'an takadu samawati yatafattar, sama ta kusa ta tsatsage duk sanda aka yi wannan maganar, yatafattarna minhu, saboda wannan magana. Watan shaqqul ardu, ƙasa ma ta tsatsage, mutane su shiga ta rufe. Wata khirrul jibalu hadda, duwatsu su faffashe fashewa, an da aulin rahmani walada. Duk sanda aka rikice Allah yana da ɗa, duk sanda aka yi da'awar Allah yana da ɗa, to sama haka take, ƙasa ma haka take. To ashe kaga kullun girgiza sama ake da ƙasa da ainihin duwatsu. Saboda me? Saboda babu ran da ba za a yi wannan maganar ba. Ba wannan ba za a yi wannan magana. Kana ga za a yi a coci, za a yi a gidaje da sauran gurare. Sai Allah ta'ala ya ce wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Ai ba abin da yake yiwa ba ne, bai dace ba ga Allah mai rahama ya riki ɗa. Me zai da ɗan? Saboda na farko kowa yana son a ce ga magajinsa in ya mutu a gaje shi, kowa yana son a ce ga wanda ya kama da shi, kowa yana son ya tsufa akwai wanda zai taimaka masa, kowa yana son ya mutu a gaje shi. To duka wannan Allah baya buƙatarsa, bai buƙatar. Na farko baya tsufa, ballantana ce in ya tsufa yana neman wanda zai taimaka masa wajen aiki ko abin da ya kama da shi. Baya mutuwa, ballantana kuma a ce in ya mutu a gaje shi da aikin da yake yi. Sannan bai buƙatar taimakon kowa, bai yi kama da kowa ba. To ta yaya za ku jingina ɗa zuwa gare shi? Shi ne ke cewa wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, bai dace ba ga Allah mai rahama ya riƙi ɗa. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Duk abin da ke cikin sammai da ƙasa, babu abin da ke cikin sammai da ƙasa face zai zuwa Allah yana matsayin bawa ne. Duk waɗannan da ake jinginawa a ce ‘ya'yan Allah ko a kira su Allah, duka za su ne a matsayin bayi a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Laqad ahsahum, Allah ce haƙiƙa Allah ya ƙirge su, ya lissafa su, wa addahum adda, kuma ya ƙirge su ƙirgewa. Duk kowanne ya san mutane guda nawa ne. In ban da Allah waye zai irin wannan? Ita fa duniyar da aka tashi halitta ta, da aka ce alƙalami ya yi rubutu, ko kun san da reverse ake rubutu? Yanzu a ce ka ɗauko abin da ka fara ɗauko abin da zai faru daga shan ruwa zuwa safiya, za ka iya? To amma yanzu arzikin ‘ya'yana shi aka fara halitta kafin nawa. In da Allah zai wannan, saboda yana sanin gaibu, ya nuna maku buwaya. Yanzu za ka rubuta littafi a ce ka rubuta shi da reverse, ka ɗauko tun daga chapter ƙarshe kai ta tafiya zuwa baya, zai baka wahala. Amma a wajen Allah, tun da shi masanin gaibu ne, kun faye kunne, sai ce alƙalami uktub, ya ce ma za aktub ya rab, me zan rubuta ya Ubangiji? Ce uktub ma huwa ka'in min awwalid dunya ila akhiriha, ka rubuta duk abin da zai faru tun farkon duniya har ƙarewarta. Da wannan magana nake yi, da motsin hannuna, da komai, abin da za ka ci, me za ka sha, duk yana nan an documenting. Ba abin da za ka ke da shi wanda yake mallakar ka, kuma yana karewa ka tafi. Yaushe za ka mutu, ina za ka mutu, yaya za ka mutu, in ka mutu ɗin ya kabarinka, wa zai kai ka, wa zai ma sallah, suwa za su ma addu'a, duk yana documented, an riga an rubuce. Laqad ahsahum wa addahum adda, Allah ya kyarge su, ya lissafe su lissafewa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa kullum atihi yawmal qiyamati farda, kuma kowannen zai zo ranar kiyama na shi kadai, kamar yadda ya faɗa a can, wa ya'tina farda. Kowa zai zo shi kadai, ba wanda zai zo da ainihin wi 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 wai jiniya shi his excellency ne, ba wanda zai zo wani raka mai jaka, ba wanda zai zo da mai gadi, ba wanda zai zo da mai dafa mai abinci, ba wanda zai zo da wani wanda zai taimake shi. Kowa shi kadai zai kasance ranar kiyama. To ina ma dukiyar ballanta a riƙa ma jakar? Ba wata jaka sai ta aikinka, littafanka na abin da ka aikata na alkhairi ko na sharri, shi kaɗai za ka ɗauki kayanka, kuma wallahi ba mai taimaka maka. Idan ka ɗauko kayan nauyi, zunubi ya yi girman Abuja, ka haɗu ɗanka wallahi ba zai rage ma kaya ba. Mahaifinka haka, mahaifiyarka haka, ba wanda zai iya rage maka wannan kayan. Kowa zai ɗauko kayansa ne da kansa. A nan abun kunya ne ka ga mahaifinka ya ɗauko kaya baka taimake shi ba. Abun kunya ne ka ga yayanka da kaya baka kai, abun kunya ne ma ka ga dattijo da kaya baka taimake shi ba, banda kiyama. Wanda duk ya ɗauko ya ɗauko wa kansa. Duk abun da ka ɗauko kai za ka kai shi, ba wanda zai taimake ka, ba wanda zai rage maka. Shine wa ya'tina farda, kowa zai zo ranar kiyamata shi kaɗai, daga shi sai aikinsa.
Abun da ka tara a duniya ka bar shi, sannan kuma yanzu za a ma tambaya a kansa: ina ka samu, ina ka kashe, ina ka karar da rayuwarka. Annabi ya ce la tazalu qadama abdin hatta yus'alu an arba'in. Ainihin akan siraɗi kafafuwan bawa ba za ta gushe ba sai an tambaye shi akan abubuwa guda huɗu. Yes, an umrihi fi na afna, rayuwarka ina ka kare ta, ina ka kare rayuwarka, wajen wa Allah da'a ko wajen shagali? Sai ka gaya wa Allah. Wa an shababi fi ana, shekarunka na samartaka me kai da su? An ilmihi fi ma amila bai, aikin da ka aika wa ilimin da Allah ya baka na kowane iri ne, me ka aikata da shi? Sannan sai ya ce wa an malihi, da kuma dukiyarsa, min aina tasabahu wa fi ma anfaqa, ina ka samu, ina ka kashe. Ita kaɗai ke da tambaya guda biyu. Ilimi ɗaya ne, rayuwa ɗaya ce, samartaka ɗaya za a ma, amma dukiyar nan da muke ta ƙoƙarin mu ga cewa mun tara ita, tambayo guda biyu take da shi: min aina tasabahu wa fi ma anfaqa, ina ka samu, ina ka kashe. Da ya kamata a ce okay, tunda ka samu a manta da ka samu, amma ya ka kashe, ko ba haka ba? Ko kuma a kula da ya ka samu ɗin a ya ka kashe. Amma dukiya a duniya da muke, ita kaɗai ke da tambayoyi guda biyu: ina ka samu, ina ka kashe. Shi yasa da yawa daga cikin malamai da suke cewa okay, masu gina masallaci da kuɗin haram ya matsayinsu? Don Allah ce na Allah ta'ala tayyibun wala yaqbal illa tayyiban. Allah tsarkakakke ne, baya karɓa sai tsarkakakke. To ka gina masallaci ko makaranta ko ka ciyar da mutane da kuɗin haram, yanzu ya matsayinsu? Tunda an ce baya karɓa sai mai tsarki, kuma naka bai da tsarkin. Suka ce of course Allah baya karɓa, wannan annabi ya faɗa. To amma in aka dawo ga wannan hadisin, min aina tasabahu fima anfaqa, ina ka samu, ina ka kashe, to da baki kirin ƙara baki baki. Maimakon a ce ka samu haram ka kashe a wajen haram, ƙara a ce ka samu haram ka ɗan kashe wajen ɗan dama dama, kaga ka rage kaya. Sannan suka ce to idan ka ɗauki dukiyar nan ka saka ta a inda yake watan akwai ya kamata ka samu lada, to kaga yanzu wannan ladar da za ka samu sai a rage a ba masu haƙƙin wannan dukiyar, kaga ka rage kaya. To shi kaɗai ne mafita. Amma cewa wai ka je don renin wayo ka kwaso kuɗin jama'a ka zo ka gina masallaci, Allah baya karɓa. Ɗayyibun, sai kuma wanda yake tsarkakakke. To shine yake cewa ya ati wa kullum ati yawmal qiyamati farda, innal ladhina amanu wa amilus salihati.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا.
Innal ladhina amanu la yabghuna anha hiwala. Nan kuma sai ce innal ladhina amanu, hakika wanda suka yi imani, wa amilus salihati, kuma suka aikata ayyuka masu kyau, sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, da sannu Ubangiji zai sanya soyayya sa gare su. Ashe kaga kenan imani da aiki mai kyau shi yake jawo son Allah ga bawansa. Kana neman Allah ya soka, al-iman wal amal salih. Shi yasa ya tabbata a cikin hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ar-rasul tsira da aminci ƙara tabbata a gare shi yake cewa qala Allahu azza wa jal, Allah madaukin sarki ya faɗa a cikin hadithul qudus, ya ce ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawana bai taɓa neman kusanci na ba da abun da na fi so fiye da abun da na farlanta masa, sallan farilla, azumin farilla, hajjin farilla, zakka da sauransu. Ya ce waɗannan abubuwa su na fi so daga bawana. Amma tun da haka ta faru, sai ce to kuma yana neman ƙarin kusanci kuma, sai ce wala ya zalo abdi ya taqarraba ilayya bin nawafil, bawana ba zai kushe ba yana neman ƙarin kusanci da ni ta hanyar nafiloli. In an ce nafiloli shine addition, watan ƙari akan abun da yake wajibi. Ka yi sallah ta farilla, ka yi nafila, kila kafin azhar da bayan azhar da kafin la'asar, bayan magariba da sauran salloli na nafila.
Azumi ga na farilla muna yi, kuma idan ya ƙare kuma cikin shekara ka yi nafila, kila na Alhamis da Litinin, ko ba haka ba, ko na irin na Annabi Dawud, ko kuma na ranar Arafat da ainihin Ashura da Tasu'a da sauran wasu azumi da ke da falala, ko ma kawai ka ga dama ka yi azumi. A lokacin da ka yi azumi ɗin nan, ka nemi kusancin Allah ne da wannan nafila, tunda ba dole ba ne. Haka ma aikin haji, ka yi sau ɗaya ka gama, saura duk da za ka yi ya zama nafila. Haka umara nafila, haka sadaka bayan zakka nafila. Ya ce to duk wanda ya dinga kusanta ta da yawan nafiloli, hatta uhibba, lalle har sai na so shi. Ashe in kana neman soyayya Allah, bayan farilla ka yi me? Ka ƙara kusanci da yawan nafiloli. Ya ce fa idza ahabbtuhu, idan kuwa na so bawa, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih, wa basarahu alladhi yabsuru bih, wa yadahu allati yabtishu biha, wa rijluhu yamshi biha. Zan kasance ni ne jinsa da yake ji da shi, ni ne ganinsa da yake gani da shi, ni ne hannunsa da yake damƙa da shi, ni ne ƙafarsa da yake tafiya da ita. Ma'ana shine Allah zai control waɗannan gaɓuɓuwa, ba za ka yi abun da yake ba mai kyau da su ba. Don haka sai a waye gari kunnenka yana farin cikin sauraren alkhairi, karatun Ƙur'ani da wa'azi da sauransu. Haka nan idanuwanka za su din kallon abin da ke alkhairi kuma halal. Haka hannunka zai kai ya ɗauki abin da ke halal. Ƙafafuwanka za su ɗauki ka sai tafiya da kai zuwa halal. Wannan shine abin da farko da Allah zai maka. Sai ce kuma wala in sa'alani, kuma wannan bawa da yake neman kusanci na da nafila, wallahi idan ya roƙe ni, la'utiyanna, wallahi zan bashi. Wala in ista'adha bi, in kuma ya nemi tsare na, la'u'idhannahu, wallahi sai na tsare shi. To shine ana yake cewa innal ladhina amanu wa amilus salihat, lalle wanda suka yi iman suka aikata ayyuka masu kyau na farilla da nafila, sayaj'al lahumur rahmanu wudda, da sannu Ubangiji zai sanya soyayya su a kansu. Waye Allah, waye baya son Allah ya so shi? To in kana son Allah ya so ka, ga hanya kenan, al-iman wal amal salih. Sai ce fa inna ma yassarnahu bi lisanika, sani dai mun sauƙaƙe wannan Alƙur'ani ne akan harshen ka ya Rasulullah, litubashshira bihil muttaqin, domin ka ba da bushara da shi wannan Alƙur'anin ga mutane masu tsare dokokin Allah, masu imani. Wa tunzira bihi qauman ludda, kuma ka yi ainihin gargaɗi bihi da shi Alƙur'ani qauman ga mutanen da ludda, wanda suke ainihin hasararru, wanda za su watan wanda suke ainihin masu zurfi a cikin kafirci. To kaga wannan shine fassararsa. Amma wai wani cikin 'yan azumin turmi, 'yan wa'azin turmi, ya ce wa tunzura bihi qaumun ludda, wai da Allah ya tunzura sai mai da suludayi. Wa kam ahlakna qablahum, wa kam ahlakna qablahum.
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد، هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟
Wa kam ahlakna qablahum min qarnin, ai da yawa yawa mun halaka gabanin zuwan al'ummar kamar halaka jama'a masu yawa. Mai ma'ana ko dai ta hanyar halaka ta aiko azaba a halaka su ko kuma mutuwa. Ya ce to yanzu tambaya shine hal tuhissu minhum min ahadin, shin ko ka taɓa jin ainihin motsin ɗaya daga cikinsu? Ka taɓa jin motsi? Ka ce waye? Ya ce babanka ne ya dawo. Za ka tsaya? A ce babanka ya mutu ko kakanka, kana jin motsi a bayan ɗaki ce ni ne na dawo, baka taɓa ji ba. Aw tasma'u lahum rikza, ko ka taɓa jin labarin su ko ka taɓa jin motsin su a wani waje? Watan rikiza shine watan motsi wanda za a ɗan karkaɗa abu. Tahissu kuma shine ka ji labari ko ka ga ainihin alaman mutum ko a gaya maka an gan shi. To duka biyun babu ko ɗaya. Ba wanda ya taɓa ce ma a'a ni fa na ga Fir'auna a Kaduna State, ko ya ce na taɓa ganin babana a wuri kaza, ko mutum ya zo ya ce maka kai babanka ya mu shekara 10, ai kuwa na gan shi a Katsina. Wallahi ƙarya ne. Ba wanda ya tafi ya dawo. Duk wanda ya tafi ya tafi kenan. Babu reverse, no, ba inda za a yi reverse a dawo duniya. Duk wanda ya tafi ya tafi kenan. To wannan shine ƙarshen Suratu Maryam. Don haka tunda akwai lokaci za mu shiga Suratu Taha, sura ta 20. Allah ya ce mai.
بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى.
Na'am. Suratu Taha Makkiya. Wannan sura ana kiran Suratu Taha. Ita ce sura ta 20 a cikin jerin surorin Alƙur'ani. Bayan Suratu Maryam sai Suratu Taha. Tana da ayoyi 135, kuma mawdu'uhar ra'isi, a shugaban abin da take karanta shine addini yusr. Addini yana da sauƙi. Ba inda Allah ya kallafa wa mutane addini mai wahala. In dai kaga kana wahala, to kai kasa kanka. Amma in dai addini za ka yi daidai yadda Allah ya ce a yi shi, to babu tsanantawa a ciki. Yan salloli guda biyar ɗin nan da aka ce mu yi, mai tsanantawan Allah a ciki? Sau biyar a cikin yini, kuma ba a ce a yi su lokaci ɗaya ba. Kuma kowanne in ka cire misali azahar, ba ta wuce kila minti 10 an gama, la'asar 10, iya magariba 10, isha'i 10, kila su bayan in an tsawaita karatu a yi 20. In ka haɗa duka awa 1 kenan. Kai da kake da awa 24 a cikin yini da dare, sai Allah ya ce to cire awa ɗayan nan guda tak kaman ibada. Me wahala a ciki? Babu. Kuma ita kaɗai yake so ka yi. In ka ƙara nafila, kai kasa kanka, ko ba haka ba? Haka nan azumi, watanni 12 muke da su a shekara. Cikin kwanuka 360, sai Allah ya ce kwanuka 30 kacal yake so ka yi masa azumi. Kuma azumin ba wai ka daina ci kwata-kwata ba throughout the month, a'a, za ka kame bakinka ne ci da sha da sauransu tun daga fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana, awa 12. Sauran dare kuma ka ci. Sauran kuma watanni 11, kwana 330, ya ce ka je kai ta ci, ka sha, ka yi duk abin da kake so. Bai tsananta maka ba. In ka ce ba ka azumi ko ɗaya in ba Ramadan ba, kana da laifi a wajen Allah? Babu. Hajji ma duk da ya farlanta shi, kuma ya ce liman istata ilaihi sabila, sai wanda ya samu hali, sai wanda yake da dama. Kana da kuɗin da za ka je, kana da guzuri, kana da komai, kana da lafiya, ka je. Amma in ba ka da hali, Allah ya ce bai cilasta maka ba, liman istata ilaihi sabila. Haka nan zakka ita ma, da Allah ka kalli irin falala ta Ubangiji. Yanzu fa ana maganar zakka, in za ka yi 2.5% ake so ka bayar. Misali a ce ok, miliyan 40, miliyan 1 nake so ka bani. Da Allah mai tsanantawa a ciki? Ina gaya muku, yanzu za a samu wani banki ya ce duk wanda ya kawo miliyan 1 zan bashi miliyan 40, wallahi ba ka samun layi. Allah nake gaya maka. Kuma in akwai a gwada a gani. A ce ga wani banki ya ce duk wanda ya kawo miliyan 1 zan bashi miliyan 40. An gane? Duk wanda ya kawo 1,000 zan bashi 40,000. Duk wanda ya kawo 2,000 zan bashi 80,000. Ka ga yadda za a yi layi. Wallahi sai ka tarar in sammako za ka yi sai an riga ka. To shi Allah bai ce sai ka bani ba sannan, a'a, cewa ya gashi na baka, sai na tabbatar na baka. In ka tabbatar na baka, to ka bani kashi ɗaya, 2.5 cikin biyar. Na baka miliyan 40, ba ni ɗaya. Kuma ba ni ɗin ba shi za ka kaiwa ba, ba shi za ka kaiwa ba, amfanin zai koma gare ka ne. Ya ce ka duba talakawan da na jarrabe su ban ba su ba, wannan miliyan 1n je ka ba su. Kaga na farko amfanin gawa zai koma gare ka, bayan lada da zai baka da alkawarin ninka maka dukiya, sannan kuma zai sanya soyayya tsakaninka da talakawan nan. Duk wanda kake bashi zakka ya ganka, "Hajiya ina yaya?" Amma in ba ke zakka da ya gan, Allah ƙyale ta kawai. Saboda me? Yana son ya kyauta alaƙanka da talakawan da kake raye. Kullum talakan nan ya ga ka fita cikin katuwar mota, ga gida, ga gate, ga mai gadi, ga kare, an rubuta "Beware of dogs." Sannan kuma ya ga cewa shi gashi abun da zai ci ma baya da shi. Da Allah ba dole sai shaiɗan ya shiga zuciyarsa ba ya dinga jin haushinka? A sai aka ce to cikin abun da Allah ya baka cire wani abu ka bashi. Jibilatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha. An jarabi zukata da wanda yake kyautata musu. So yanzu wannan kyautata za su sa sai a cire hasada da kyashi a zuciyarsu, a ainihin sa soyayya tsakaninku da su. Kaga an magance su ta ɓangaren su hasada su da kyashin su.
Sannan kuma an sa ka, an sa su soka. Kai kuma yanzu kai da ka bayar, na rantse da Allah, duk wanda ya ba da abu, farin cikin da yake samu ya mafi na wanda aka ba. Ba mu sani ba ne ai. In dai ka bayar sai ka ji wani daɗi a zuciyarka. To duk wannan falalar gawa za ta koma gare ka, tunda ba wanda ya taɓa cire zakka ya ce eh, zan je sama in kai wa Allah zakkan nan, babu. A nan dai ya ce ka raba ta, bai ce ka kawo masa ba. Yanzu ku kalla tsakanin zakka 2.5% da kuma sabon doka na haraji na Tinubuization policy, wane fi tsanantawa? Wancan fa 25% aka ce za a cire, shi kuma Allah ce 2.5%, kuma shi bai ce ka kawo masa ba, kuma bai cilasta ka ba, ko ba haka ba? Ya ce in ka ga dama ka cire, zan baka la, zan yi kaza. Shi kuma wannan ya ce a'a, sai ka yi NIN kana tura kilin kilin mu cire shi. Ka je ka kwatanta ka gani, 25%, 2.5%. Yanzu in kana da miliyan 40, miliyan 100 a cikin account, in za a cire 25% nawa kenan? Miliyan 2 da rabi ko? To amma in za a cire zakka na miliyan 100, 25,000 times 10 times 100 nawa kenan? To kaga idan ka duba kaga akwai bambanci mai nisa. Wannan aka ce za a cire kowane miliyan a cire 25,000. Kaga 25,000 sai za a cire a cikin kowane miliyan ɗaya har guda 100. 25,000 kaga ya zama 250,000. Amma shi wancan ce 25% zai cire, zai cire 25 million a cikin kuɗinka, harajin ƙasa. Sai ka ce shi ya ma wahalar. Allah ya isa. Inda ba a yi aiki da su ba, Allah ya isa. Duk wanda ya ci kuɗin haraji ya ci wa kansa wallahi. Taxpayers money ka ce ka cinye su, ka ci wa kanka. Don wahalan da suka sha suka tara kuɗin aka ce ok, an sa tax ne don a gyara hanyoyi, a samar da tsaro, a yi wane ne, kuka cinye, wallahi kun ci wa kanku bala'i. So kaga yanzu akwai tsanani a cikin zakka? Babu. Aure da Allah ya tsananta muna, ya ce la nikaha illa bi sadaqin wa wali wa shahidain. Babu aure, kawai abin da ake buƙata ainihin sadaki da wali da shaidu guda biyu. Duk tarkacen da kaga muna ta wahala, muka jawo kanmu. Wani I see I love, a na gani ina so, a wani akwatin katin gari, wani kakanni, wani kawayen amarya, wani duk muka jawo kanmu. Ba inda Allah ya ce ai ma anzalallahu biha min sultan. Shi yasa muke ta wahala, a gama kuma a koma a ta faɗa, saboda mun kauce dokar Allah. Duk abun da Allah ya ce a yi, wallahi yana da sauƙi. Shi yasa surar tana karanta da mu ce addini yana da sauƙi. Shi yasa annabi ce inna dina yusrun, lalle addini yana da sauƙi, ma sha da ahadul din illa galaba. Ba wanda zai tsanantawa kansa akan addini sai ya rinjaye shi. To kuma daga an yi abu sai a mai da shi addini. Yanzu ɗauka ake, yanzu kaga hatta walima wannan da addini ya ce a yi ba wajibi ba ce fa, amma mun ɗauke ta mai da ita wajibi. Ana ganin kamar in aka yi aure ba a yi wannan walimar ba, to kuma sai aka canza mata, sai ya kasance a walimar kuma sai an saba wa Allah. Ba inda aka ce in ka yi aure baka walima ba zai samu matsala, babu. Albarka ake nema. Aka ce kana son ka nuna farin cikin ka, fa amma bi ni'mati rabbika fa hadith, shine zaka tara mutane ka ciyar da su. Duk wanda ya ci abinci ya ce Allah ya sa albarka, an gama. Kuma ba ƙa'ida ba ne ai wa'azi. To amma yau haka waliman mu take? Ba haka take ba. So duk abubuwan rayuwa da kake gani yana da sauƙi. In an zo aka yi auren, zamantakewa tsakanin ba inda aka tsananta, aka ce kowa ya gwargwadon, kai ga haƙƙinka, kai ga haƙƙinka. Sannan in aka samu saɓani kuma Allah ce ga matakan da za a bi. Duk mun zubar, muka zo muna wahal da kanmu. Da ta yi laifi, wallahi tashi ki ji gidan ubanki, ki ji ki ba mu, sai kuma ta tafi koma nadama. Amma da za a yi na addini, in ma an samu saɓani sake shiga, aka ce ta zauna a wajen ta yi ida, sai ku sulhunta tsakanin ku, ba wanda ya sani. Amma ta je gida ta faɗa, iyaye rai ya ɓaci, mutuncinka ya zube, an gama kenan, an shigar da fitina. Duk wannan yana cikin abubuwa masu sauƙi a cikin addini. Shi yasa yake cewa Wannan sura tana son ta karantar da mu cewa addini fa yana da sauƙi. Kada mu tsananta wa kanmu a cikin addinin Allah. Shine abin da take karantarwa. Farko ce Bismillahir rahmanir rahim. Taha, malamai yana cikin huruful muqatta'a wanda muka karanto a baya, cewa haruffa waɗanda suke kuramen baƙaƙe guda 29 da ke cikin surori daban-daban a farkonsu, wannan na daga ciki ɗaha. Sai dai waɗansu malamai suka ce abin da ake ɗaha shine ya kai wannan annabi kenan. Ɗaha suka ce sunan annabi ne, amma dai babu wani hadisi da ce ɗaha sunansa ne. Amma suka ce me yasa muka ce sunansa ne? Da Allah ce ɗaha, ya kai wannan annabi, ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, ba mu saukar da wannan alqur'ani akan ka don ka wahala ba. Suka ce dalilin saukar wannan aya, ar-rasul sallallahu alaihi wasallam yakan tashi yayi qiyamul laili kullun, ya daɗe a tsaye har kafafuwansa suna faso, sun faffashe. Nana Aisha takan tausaya masa, ce ya Rasulullah, ya za ka yi gashi kana ta wahala kanka? Kai fa Allah ya ce ya gafarta maka duk abin da za ka yi da wanda za ka yi da wanda ka yi a baya. Liyaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima wa yansuruka Allahu nasran aziza. Kai da aka wa wannan kirare kuma kake wannan wahala? Yace ya Aishatu, afala uhibbu an akuna abdan shakura? Afala akuna abdan shakura? Ba zan bawa mai godiya ba? Godiya ce fa yake yi wa Allah, shine yake wannan tsayuwar har kafafuwa suka faffashe, suka tsatsage. To shine sai Allah ya saukar da wannan a ce ya kai wannan annabi, ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, ba mu saukar ma da wannan alqur'ani don ka wahala ba. Babu wahala a cikin alqur'ani illa tadhkiratan, face shi alqur'ani tunatarwa ne da wa'azi, liman yakhsha, ga wanda yake tsoron Allah. Tanzilan, kuma ƙur'anin saukakke ne, mimman khalaqal arda, daga wanda ya halicci ƙasa, was samawatil ula, da kuma sama da madaukakiya. Duk Allah ne yake wa kansa kirari. Wane ne shi?
الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى.
Allah nan tanzilan mimman khalaqal arda, shi Qur'anin saukakke ne daga wanda ya halicci ƙasa, was samawatil ula, da kuma sammai, sama madaukakiya. Sai ce Ar-Rahman, wanda ya wannan halitta shine Allah mai rahama. Alal arshi stawa, wanda ya daidaita akan al'arshinsa, ya daidaita akan al'arshi. Wannan ga cikin ayoyin da ke nuna cewa Allah ya daidaita akan al'arshi. Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa alal arsh. Allah ya daidaita akan al'arshi, shine Ar-Rahman alal arshi stawa. Allah mai rahama wanda ya daidaita akan al'arshinsa. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, duk abin da ke cikin sammai na rana da wata da taurari da mala'iku da sauransu na Allah ne. Wa ma fil ardi, abin da ke cikin ƙasa na mutane da aljanu da dabbobi da ƙwari da iska da haske da rana da sauran abubuwa duk na Allah ne. Wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sammai da ƙasa. Wa ma tahta thara, da kuma abin da ke ƙarƙashin ƙasa. Duk abin da ke ƙashin turɓaya Allah ya san da shi kuma nashi ne. Da haka duk wanda suka mutu yanzu Allah ya san mutanen da suka mutu a duniya tun daga farko har yau. Amma a yi lissafi mutum nawa ya mutu Abuja, ka je ka bincika ko a makabarta suna da record? Ba wanda ke da record. In fact, kar ka yi mamaki, a nan da aka gina hall ɗin akwai kabarin wani a ƙasa, kuma Allah ya san da shi, kuma shi zai tayar da shi. Sai ya ce mai:
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى.
Malamai suka ce wa ma tahta thara, da duk abin da ke ƙarƙashin ƙasa na ma'adanai, petrol na Allah ne, gold na Allah ne, jarapite na Allah ne, diamond na Allah ne. Duk abin da muke ta takama mu je mu tono, in Allah bai kawo shi ba za mu gan shi? Allah ya halicci kayan shi ke da su. In ya ga dama sai ya kafar da petrol ɗin. Can da kafin a gano petrol ɗin an san da shi, amma Allah ya zo. In ban da hikima ta Ubangiji da yake da hikimarsa, ƙasashen Turawa da ke da sanyi da ke da komai, amma da Allah ya tashi sai fito da petrol a cikin desert. Gashi a Libya, gashi a Saudi Arabia, gashi a Kuwait, gashi a Emirates, gashi a Qatar, duk kuma desert ba.
Ya kake tsammanin a samu petrol ƙarƙashin desert in ba Allah ba? Da haka wa ma tahta thara, duk abin da ke ƙarƙashin ƙasa na Allah ne. So kurin da kuke muna ku 'yan kudu, ku ce wai mun zama parasite, wai kuke da mai, mai na Allah ne. To kuma man ma kafin a gano man, da noman su aka gano man, ina ce da noman arewa. Bayan kakanninmu sun yi ta fama, iyayenmu aka yi noma, shine aka zo aka dinga har da kuɗin ne aka je aka tono man. Zancen parasite ai babu wanda ya taimaki gano abu kuma za ka ce mai parasite. In ba don Allah ya sa akwai kayan noman su koko da auduga a da da ake fita da su, ake ɗaukan Najeriyan da matsayi, aka tono man, da za ku tono man ne? To don haka kayan Allah ne. Wa in tajhar bil qawli, Allah ya ce ko ku bayyanar da maganar ku, fa innahu ya ko ku bayyana ko ku ɓoye, fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Shi Allah ya san abin da ake ɓoyewa, ake asirce, wa akhfa, da duk abin da ya ɓoya. Kenan asircen ma kenan sirran a inda za ka je kai abu a ganka ba, wa akhfa, da abin da ya fi shi ɓoyuwa ma Allah ya sani. Yanzu nan idan zuciyata ta ƙudurta wani abu, ka san me ta ƙudurta? Amma shi Allah ya sani. Yanzu in ka kalli mutum da wani kallo na duk abin da kariya a zuciyanka na kallon, shi ba zai gane ba, amma shi wanda ke sanin zuciyar ya sani. Saboda haka in ka harare mutum ka ce kalle ta, ta sa wani ɗan ai a tamfanta ma ta kaza ce, Allah ya gani kuma ya sani. Shine wa akhfa, abubuwan da mutane ke ɓoyewa a zuciyarsu ma Allah ya sani. Sai ya ce mai
الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
Shi wanda ya san abubuwan da ke ɓoye da bayanai shine Allahu, shine mai wannan suna Allahu, kuma shine Ar-Rahman. La ilaha illahu, ba wanda ya cancanta a bauta mar da gaskiya sai shi kadai, la sharika la. Lahul asma'ul husna, yana da sunaye kyakkyawawa sun tabbatar masa. Sunayen Allah suna nan daban-daban da ya ambata a cikin surori daban-daban, amma babu inda Allah ya tattaro sunayensa ya yi wa kansa kirari irin ƙarshen suratul Hashri. Ya ce huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa ar-rahman ar-rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'minul mu'ayminul azizul jabbarul mutakabbir. Ce subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwir lahul asma'ul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim. Ashe kaga in kana neman sunayen Allah suna cikin Alkur'ani, sai kuma abubuwan da sunayen da annabi ya ambace su da shi, kuma kai ba a yadda ka ƙirƙiro suna ka baiwa Allah ba, sai abin da shi Allah ya kira kansa da shi da kansa, ko annabinsa ya kira shi da shi. Amma kai ka ƙirƙiro suna ka baiwa Allah, wannan haramun alaik. Da haka duk wani suna da zaka ba, duk wani kirari da zaka yi wa Allah, ka san akwai wani mawaƙi, shi yana ganin ya burge, wai Allah zaki to kuma Allah giwa. Shi wai yana ganin wai kamar wani burgewa yayi. Baka san ka ɓata sunan Allah ba. Allah ya fi ƙarfin zaki, ya fi ƙarfin giwa. Mawaƙi ne a arewa, yana duk da yake cewa tunda yanzu waƙoƙin nan sun zama outdated, shi yasa kila ba a san da shi. Na nan yana ce Allah zaki to kuma Allah giwa. To kaga wannan wai shi kirari yake wa Allah, kuma yana ganin wani abun kirki ne yayi, saboda zaki da giwa su ne suka fi kowa ƙarfi a cikin dabbobi, don haka bari ya siffanta Allah da su. Wannan Allah ya fi ƙarfi a siffanta shi. In za ka siffanta Allah, ka siffanta shi da siffofinsa ya siffanta kansa, ka kira shi da sunayensa ya kira kansa da su. Wa kana Allahu aliman hakima, wa kana Allahu ghafurur rahim, wa kana Allahu kaza, inna Allaha ghafurur. Duk wannan suna cikin sunaye na Allah a cikin surori daban-daban. Shine Imam Tirmidhi ya je tattaro wannan sunaye 99 names of Allah. To waɗannan sunayen duk da haka akwai sunayen da ba sa cikin hadisi, ba sa cikin Alkur'ani, kusan guda uku ko huɗu. Amma dai alal aƙal akwai majoritin su kusan 97 ko 96 duka sun tabbata a cikin hadisi da kuma a cikin ainihin Alkur'ani. So annabi alaihi salatu wasu dalilin tattaro wannan sunaye da annabi ya ce inna lillahi tis'an wa tis'ina asma'an, lalle Allah yana da sunaye 99. Ba wai yana nufin su kenan ba, annabi yana magana wanda ya saukar ko dai a cikin Alkur'ani ko wanda shi aka sanar da shi. Tis'an wa tis'ina asma'an, ya ce man hafizaha wa amila biha dakhala aljanna.
Duk wanda ya haddace su, ya aiki da su, ya shiga aljanna. Menene haddace su? Ka san su, sannan in ka tashi aiki da shi ne ka kira shi da wannan sunayen, shine aiki da su. So yanda ake aiki da sunayen Allah, in ma dai ya kasance in ka tashi roƙon Allah sai ka kalli buƙatarka, ka ɗauko sunan da ya dace da ita. Babu wata buƙata taka face akwai sunan Allah da ya dace da ita. Idan kana neman arziki, ba shine arraziqu kuma arrazzaqu? In kana neman ilimi, shine al'alimu allam. In kana neman ƙarfi, shine alqawiyyu. In kana neman buwaya, shine alqaharu. In kana neman cilasta wani ya ma abu, ka ce aljabbaru, a cilasta shi ya man kaza. Duk wannan yana cikin aiki da sunayen Allah. A inda baka sani ba ko kuma baka iya sanin sunan ba, sai ka ce Allah, ina roƙonka da sunayenka masu kyau, wanda na sani da wanda ban sani ba, ka biya min buƙata kaza. Kaga da wanda baka sani ba ma ya shiga har cikin buƙatar taka. So wannan shine annabi yake cewa watan bi asma'ikal husna kulliha ma alimtu minha wa ma lam a'lam, da sunayenka gaba ɗai, wanda na sani da wanda ban sani ba. So shi yasa ya ce wanda ya haddace ya aiki da su, da halal janna, ya shiga aljanna. To da Allah ya ce qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman a ƙarshen suratul Isra, ka ce ku kira Allah ko ku kira shi mai rahama, ayyan ma tada'u, kowanne daga cikin sunayen Allah kuka kira zai karɓa muku. Saboda me? Falahul asma'ul husna, sunaye masu kyau tun tabbatar ma Allah. Amma in ka tashi, fala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtagi bayna dhalika sabila. Kar ka je kana ihu wajen addu'a ta kiran Allah, kana kiransa kamar yadda ce masu ainihin dawafi suke yi. Hauka ne wannan, hauka ne. Ka je kana wani Allahumma kana ihu, wannan bai dace da Allah ba, babu ladabi a ciki. Kuma ka rena Allah ma, ka ce baya ji sai ka yi ihu. Shi kuma ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, mun fi dan adam kusa da jugular vein nashi da kenan. Jugular vein wanda in an yanke ta zaka mutu, magudanar numfashi. To Allah ya ce shi ya fi kusa da ita gare ka. To don me zaka ta ihu? Shi yasa ce kar ka yi ihu wajen kiransa. Lokacin da aka gangarwa daga Arafat, sahabbai suna ainihin hailala, labbaik Allahumma la, ya ce ya ayyuhan nasu irfuqu bi anfusikum, ya kuma ta ku sauƙawa kananku, fa innakum la tad'u asama wala ama, ba kuna kiran bebe ba ne ko kurma, ku sauƙaƙawa kawunanku. Don haka masu ɗawafi da suke ta ihu ɗin nan suna wahal da kansu ne, suna wahal da kansu ne. Allah ya fi ka jin abin da ma kai niyan faɗa, kafin ma ka yi niyya ɗin ka furta ɗin ya sani. To me kuma na cewa sai ka yi ihu? So rashin ladabi ne kai ta ihu kana kiran sunayen Allah. Kuma duk yanda ka yi da jaki sai ya ci kara. Duk yanda ake mutane wa'azi sai ga ba sa bari, wai suna ganin wani girmamawa ne, musamman wanda suke zikiri a ɗariƙa. Zikiri abun yi ne, Allah ne ya ce ai ya ayyuhal ladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, amma ladabi a wajen zikirin shi aka rasa. Ta yaya za ka dinga zikiri kana tsalle kana faɗuwa? Wannan babu girmamawa a ciki. Ka ga wai kai zakiru ne, ka tashi tun daga nan kana tsalle kana gudu, ka je can ka dawo ka faɗi rip kamar ɗan bori, wai kuma wai nan Allah kake kira. Wai sai ka ji wai jazaba ta kama shi kawai sai ya fara makyarketa. Shedan ne. Wai wannan wai gausi ya shiga. Ta wannan duk ina za ka je da wannan? Ya kamata mu san girman Allah, mu san waye Allah. In za ka yi magana da shi, ka yi magana da shi tsakaninka da shi. Da mutane sun sani, da ba su bari ma wani ya san buƙatar su tare da Allah ba. Amma sai ka ji mutane kawai, mutum na addu'a sai kowa ya ji shi, sai kowa ya san me yake buƙata a wajen Allah. Sirri ne tsakaninka da Ubangijinka, ba buƙatar wani ya sani. Ka bari tsakaninka da Allah da kake shi ya sani, kuma shi kake magana da shi. Don haka bayyanar da addu'arka bid'a ne a cikin sallah, a cikin addu'a baya da kyau. Mutane in za ku yi magana da Allah, ku yi magana da shi in a gentle way, a cikin hanya mafi sauƙi ka yi magana da shi. Na gaya muku, na Aisha take cewa watan subhanallazi wasi'a samahu samawati wal ard, tsarki ya tabbata ga wanda wasi'a samahu kulli shay, wanda jinsa ya kewaye komai. Ta ce ita wannan Hawlatu bintu Tha'laba ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta kawo ƙaran mijinta akan yayi zihari da ita. Shi kuma annabi tunda babu hukunci sai ce to ya zan yi, tunda ya ce kin zama uwarsa, kin zama uwarsa. Ta ce ya rasu, a dai duba al'amarin nan, ya ƙarar da samartakata, ya ƙarar da buturci na, na zama uwa, 'Ya'yansa cinyata ita ce mazauninsu, nono na shine abin shansu. Yanzu tsufa ya zo man kuma ya ce ya mai da ni uwarsa. Ce to ki haƙuri. Tana nan kawai sai ta daga kai ta ce, ya Ubangiji, ka ji tausayi. Shi kansa annabin bai ji ba fa, shi da yake magana da ita. Nana Aisha ma bata ji ba, kawai sai ga wahayi, qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Annabi bai san ta kai ƙararsa. Nana Aisha take cewa ina jin magana wani ɓangaren magana amma ba na jin wata, amma ni da nake sauran ban ji ba, shi kansa annabin bai ma san me ta faɗa wa Allah ba. Sai gashi Allah na ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Allah yana jin maganganun da kuke yi. To tunda Allah a sama ta bakwai ya ji wannan maganar, yanzu kuma kai ne ka ji har ɗakinsa, kuma sai ka ce wai baya jin ka, sai ka ta ihu. Waɗansu fa ɗauka suke kamar Allah yana ciki ne fa. Allah nake gaya muku, wallahi da yawa sun ɗauka da aka ce ɗakin Allah yana ciki, kila shi yasa suke ihu don ya ji. Wallahi akwai wanda sun ɗauka yana ciki saboda jahilci. Ba akwai wani bafulatin da ya zo shi a shi goga su manya ana shiki, goga ana shiki, ko shi zai fito. To Allah baya cikin ɗaki. Ɗaki da aka ce nashi ne, an jingina zuwa gare shi a matsayin ɗakin da za a bauta masa. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan hudan lil alamin. Ɗakin farko da aka saukar don a bauta wa Allah shine wannan ɗakin da ke Makka. An sanya shi ya zama shari'a kuma rahama ga talikai. So ba wai an ce Allah yana ciki ba ne, ballanta kai ta ihu ya maza ya fito ko ya saurare ka. A'a, Allah baya ciki, yana jin ka duk inda ka yi magana. In fact, malamai suka ce hatta nafila da ake bayan makamu Ibrahim, ka san ka tsanantawa kanka ce dole sai ka yi a wajen, in akwai turmutsi ka hutar da kanka. Aka ce ka je duk inda ka samu ka yi. Kai in ma haramin ya cika baka samu wurin nafila, aka ce in ka goma gida can ka yi. Saboda ba inda Allah baya karɓa addu'a. Bambanci kawai nan ka je kusa da shi, watan kusa da ɗakinsa ne, kuma ka je inda ɗakin da yake martaba shi yake girmama shi. Amma wajen kiransa da Allah a dinga ladabi da biyayya. Ko ke za ki yi addu'a, za ki kai ƙarar mijinki, kar ki bari ma ya ji. Sai ki je ki kai ƙararsa bai sani ba, shi ma ya kai ƙararki ba ki sani ba. Eh, ka san lokaci kana bacci sai ga an lallaba an yi alwala an ce, to Ubangiji ma ga nawa. Eh, Operation Fire for Fire. Eh, Allah ya ji kan ƙala rawai. Nasiru Kabara ya rasu ya ce to yanzu wannan gajere ya tafi, kai ya je kai suka ta ga Allah, ni ma bari shi in bi shi. Kuma wallahi babu nisa ya bi shi. Allah ka shirya da mu. Allahu la ilaha illa huwa lahul asma'ul husna. Lalle Allah shine wanda ba wanda cancanta a bauta mar da gaskiya sai shi kadai, sunaye masu kyau sun tabbatar masa. Ayan da za mu shiga dogon labari ne, saboda haka yana da kyau mu tsaya a nan, saboda in mun shiga labarin Musa alaihi salatu wassalam ba mu da wurin tsaya wanda ya dace nan kusa-kusa da zai ɗauki mintunan da muke da su. Saboda haka za mu yi haƙuri, insha Allah gobe za mu tashi aya ta 9, wa hal ataka hadithu Musa. Abin da makaranta daidai Allah ka ba mu ladar shi, ka ba mu ikon aiki da shi. Kuskure mu Allah ta'ala ka gafarta mana. Allah ka sanya mun dace da rahamarka a wata kwanakin goman farko da suka gabata. Wannan goma na tsakiya da muka shigo yau 11, Allah ka ba mu nasara, ka sa mu shigo da kafar dama, ka sa mu dace da gafararka, ka ba mu ikon bauta maka da ikhlasi, ka karɓi kyawun ayyukanmu da addu'o'inmu, kuma ka nuna mana ƙarshen su, ka shigar da mu goman ƙarshe, ka nuna mana ƙarshen su in mun kai ƙarshen Ramadan, kuma ka nuna mana shekaru masu yawa, ya arrahmar rahimin, ya rabbal alamin. Tambaya ta farko ta ce, malam, an ce idan mutum ya mutu ranar Friday babu tambayar kabari. Shin kowane irin tambaya kenan? Rasuwa Friday ko jana'iza Friday? To idan jana'iza Saturday, an mutuwa Friday, yaya kenan? Allah ya samu dace. Eh, hadithi ya tabbata cewa duk mutumin da ya mutu a ranar Juma'a, a wata riwayan daren Juma'a kenan, yanzu tun daga daren, domin idan Alhamis ta zo rana ta faɗi, wannan daren ba na Alhamis ba ne, na Juma'a ne. Daren Alhamis yana bin Laraba ne, don haka ita daren Juma'a yana bin Alhamis ne. Idan ranar Alhamis rana ta faɗi, magariba ta yi, an shiga daren Juma'a. Tun daga wannan lokacin har zuwa faɗuwar rana Yana da alaƙa da yinin Juma'a. So akwai hadisi da ya nuna daren Juma'a, akwai wanda ya nuna yinin Juma'a. So mutuwan ake magana, ba wai jana'iza ba. Jinkirta jana'iza zuwa Saturday ba zai affecting ɗin mutum iya mutu ran Juma'a ba. In ka mutu ko daren Juma'a ko kuma safiyar Juma'a ko cikin yinin, duk ɗai yake. Ka yi sa'an tafiya. Ba za a ma tambayar kabari ba, kamar yadda wancan hadisin ya tabbatar. Allah Ta'ala ya sa mu dace da irin wannan mutuwa, kuma ya sa mu cika da imani. Amma ki sani fa, ba wai kowa ne zai mutu Juma'ar ba kuma a ce masa babu. Ya danganci alaƙar ka da Ubangiji. To kafiri nawa ya mutu ran Juma'a? To sai a ce ba za a tambaye shi ba? Sannan mujrimi mutum nawa ya mutu ran Juma'a kan sabon Allah? Kaga shi ma ba a cewa dan ya mutu Juma'a kuma ya mutu yana shan giya, ba a cewa ba za a mai tambaya ba. Ana magana mutanen kirki, musulmi wanda suka mutu a daren Juma'a, ba za a masu tambaya ba ko ranar Juma'a. Allah ya sa mu dace. Yaya ake yin zakka ɗin property? I have had watan gidan gado for years, sai na sayar. Shin za a fitar da zakka? Shi kuma sai kuma na zo Abuja na sayi wani gidan na saka haya. To daga karɓan hayan zan cire zakkan ne? If yes, agency yana zaman zakka ne? Kuma if yes, how many percent? Duk abin da ka ajiye asset da niyyar nan gaba za ka sayar, to akwai zakka a kansa, amma sai ran da ka sayar. Idan kuma ka ba da shi haya, ko gida ne ko fili ne, kuɗin da aka baka su za ka yi wa zakka, ba kuɗin filin ba. Amma ran da aka sayar da shi gaba ɗaya, to rannan kuma za a mai zakka na shekara ɗaya. Duk shekarun da ya kuwa, in ya yi shekara 1000 a ajiye, ran da ka sayar da shi kuɗin suka zo, kuɗin za ka raba 40 ka ba da kashi ɗaya. Wannan shine zakkarsa. To amma idan ya kasance haya ce dama kake bayarwa, sai kuma kake so ka sayar ka sayi wani gidan hayar, yanzu kaga ba ka sayar ba ne don ka mallaki kuɗin. To malamai suke ce tun da canji ne za ka yi, ba wai asalin za ka yi amfani da kuɗin ba ne. So tun da dama kuma haya kake bayarwa, so in ka sayar aka ba da kuɗin, already ka yi cinikin wani, yanzu wancan da ka bayar haya, zakkar ta koma akan hayar wancan. So wannan hayan da kake ta bayarwa kowane shekara in ka karɓa, to shine kuma can za ka ci gaba da yinta. Amma idan abu ne ka sayar da shi don amfanin kanka, to sai ka mai zakka. Idan fili ka saye shi ne don ka gina gida wanda za ka zauna, to shi bai da zakka, don niyyarsa amfani za ka yi da shi. To duk ran da ka zo ka gina gidan, ba a ce ka mai zakka, sai dai idan ka canza shawara. Yanzu maimakon ka ce za ka gina gidan zama, sai ka canzawa ka ce zan gina gidan haya. To yanzu in ka gina gidan, shine za a dinga bin haya ɗin. Ran da ka sayar kuma sai kuma ka yi mai zakka na wannan na shekara ɗaya na wannan kuɗin da aka baka. Kuma percentage the same yake da duk kuɗi da gold da sauransu, 2.5%, 1 over 40. Allah ya shirya da mu. Wannan ta ce, Malam, Allah ya ƙara maka nisan kwana, amin, masu albarka. Ina da tambaya. Wata ƙawata ce take period. Kullum tana riƙe izu 60. Da na tambaye ta me yasa take riƙewa, sai ta ce wai wata malama ce ta ce students ɗin Islamiyya za su iya riƙewa. Malam, a yi min bayani. To wannan fahimta ce ta malamai, kowa da irin fahimtarsa. Da aka ce la yamassuhu illal mutahharun, ba mai taɓa Alƙur'ani sai tsarkakakke. Wasu ka ce ai tsarkin da ake nufi shine tsarkin musulunci. Kwata-kwata ma su ba su kawo zancen cewa haila ko rashin haila ba, in dai kai musulmi ne, kai mai tsarki ne. Annal mu'min la yunjis. Wasu ka ce abin da ake da tsarki, tsarki na mala'iku masu tsaro, don da shi kansa ba Ƙur'ani ake magana ba, ana magana Lauhul Mahfuz ne. Da ya ce innahu la qur'anun karim fi kitabin maknun, wannan Ƙur'ani ne wanda yake mai daraja, an ciro daga littafi tsararre. To wannan littafin tsararre sai aka ce la yamassuhu, ba wanda yake taɓa shi, illa mutahharun, sai tsarkaka, su ne mala'iku. Haka shine fassara Ibn Abbas.
To amma kasancewar Annabi ya ce kada a tafiya zuwa ƙasashen kafirai da mushaf domin kada su wulaƙanta shi, sai ake ganin cewa ɗaukan complete mushaf ga wanda ba musulmi ba shine aka hana. Wannan yana ga cikin dalilansu. To amma a mazhaban Malikiya, kin san su suna da abin da suke kira watan sadda zara'i, kare mutane daga fadawa fitina. In ka lura yanzu mutanen ƙauye sun fi masanin darajar Alƙur'ani nesa ba kusa ba. Ba yadda za a yi ƙauye a bar yaro ya ɗauki Ƙur'ani, ba yadda za a yi mace mai halatta ɗauki Ƙur'ani, ba yadda za a yi kaga an wulaƙanta Ƙur'ani, ba yadda za a ga takardar Ƙur'ani a ƙasa ba a ɗauka a ƙona shi ba. To amma mu saboda irin wannan hadisan da ake ta saki, sai muka ɗauki abun sai ya zama to kuma shine Malikiya suke gudu. Shi yasa suka sa ƙa'ida cewa duk mai haila da mai janaba zai taɓa Ƙur'ani ba. Wannan su ne fahimtar su. To amma zancen malamai na cewa ya halatta a wajen neman ilimi cikin abun da bai halatta ba a waninsa. An gane? Watan ya halatta idan neman ilimi ake yi, akwai abun da ya halatta a in ba neman ilimi ke bai halatta ba. Daga ciki akwai shiga masallaci. Annabi ya ce ba a shiga masallaci da janaba ko da haila a zauna. To sai malamai suka ce amma illa lura ta kama ana wa'azi ko ana karatu a cikin masallacin, kuma ya kasance matan da take bata da tsarki ba za ta iya tsaya bayan window ba don ba ta ji, ko kuma ba halin ta tsaya bayan inda za nesa inda za ta ji, kuma za a tsere mata, to sai aka ce ya halatta shiga. To iri-irin wannan maganganu na malamai shine aka ce idan ɗalibin ilimi, shi Malikiya su ce suka yi sai ga wanda ya illa, watan illal alim aw muta'allim, sai fa malami ko kuma ainihin wanda yake neman ilimi. Suka ce wanda yake haddan Qur'ani, in yana gudun haddan za ta gudu, kamar mahafiza ce, to amma kuma tana karatun, dole tana buƙatar kila in ta yi kuskure ko ta tsaya ta ɗan duba, to shi suka ce ya halatta ɗauko ta duba ta mayar. Shi wannan kaga temporal halacci aka bata su a Malikiya kenan. To irin waɗannan halaccin da aka ba shi ya kai mutane suke ganin cewa mai haila ma za ta yi ɗaukan Ƙur'ani ta yi karatu da sauransu. Allahu a'lam wa alam. Sai dai shi girmama Alƙur'ani a zuciya yake. Ko da kina za ki ɗauke shi, ki san me kike ɗauke da shi. Kar ki ɗauka cewa tunda kawai ya shiga musaf ne shi kenan ki wulaƙanta shi yadda kike so. A'a, ya zama akwai girman da darajarsa a cikin zuciyarki. So ɗaliban ilimi su ne aka ba wannan dama according to wancan magana na malamai. Amma dai mafi kyawu shine girmama Alƙur'ani ciki da waje, ya kasance an san darajarsa. Fallahu ala wa alam. Regarding Bismillah as part of Suratul Fatiha da kace, shin a ɓoye ake yi ko a bayyane? Karanta basmala a ɓoye ake yi. Iba Abu Huraira ya karanta ne a bayyane, ya ce lita'lamu annaha sunna, domin kusan cewa karanta basmala sunna ne, wa innaha min ayatiha, kuma cewa basmala daga cikin ayoyin ita Suratul Fatiha. So ya bayyana ne don ya karantar da mutane. Amma hadisin Anas ibn Malikin yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakarin wa Umar yusirrunaha. Da Sayyidina Rasulullah da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar duk suna ɓoye, suna asirta ainihin Bismillahir Rahmanir Rahim. So a shahid shine karanta ta a ɓoye shi yafi, amma in aka yi a bayyane ba laifi ba ne. Shi yasa za ga a mazhaban Malikiya mutanen ƙauye ana karanta shi a bayyane. Duk limaman da suke ƙauye za sun bayyanar da basmala a waje. So in ko ka bayyana ko ka ɓoye duka, in dai ka karanta ka ɗauke nauyin da ke kanka. Sannan just in the first sura ne? Eh, a'a, duk inda za a karanta Fatiha, ba wai ta farko, raka'an farko kawai ba. Duk sanda aka ta za a karanta Fatiha, a karanta bismillah kafin a karanta Fatiha. Sannan duk limamai har da Masjidil Haram ba ka jin ana bismillahi first alhamdulillah rabbil alamin. Amma in kina sauraren su, wani lokaci sautin bismillah yakan fito. In dai kina sauraren su, suna yin shi ne a asirce, amma kakan ji sautin wani lokaci in suka yi kabbara kafin su fara karatu, kakan ji sautin bismillah din ya fito kafin su fara karatu a bayyane. Da Allah, a wani age ne right time yara su fara hadda? Babu wani age da aka ce gashi. Yaron ki in jariri ne, matuƙar yana fahimtar Qur'ani, a fara koya mai hadda. In dai zai riƙe, domin a hifdhul gulam sagir kan naqsh fil hajar. Yaro ƙarami memorin sai da kasan zane akan dutse, da wahala ya tafi.
So tun suna ƙanana, we catch them young. In ma suna iya wasu lokacin suke shan nono a koya masu, in dai har za su ɗauka, shikenan. Kuma malamai suka ce ai duk abin da kake yana tasiri ga yaronka. So yana da kyau ya kasance ko da jariri ke da shi, kina shayar da shi, ya kasance akwai wani abun alkhairi da yake saurare, kamar karatun Qur'ani ko wa'azi. Ba ki zo ki sa Shata ko Ɗan Ƙwairo ko waɗannan shirmamman 'yan fim ɗin su ta waƙe-waƙe ba, yaron ki zai tashi mawaƙi. Da haka duk abun da ake yi yana tasiri a cikinsa. Kuma ku gwada ku gani, yanzu yara ƙanana suna nan, za ka ji kawar yaro yana magana, yana kwaikwayon abun da ya ji ana yi a gidansu. So yana da kyau mu kama su tun da wuri, mu ainihin koya masu gwargwadon abun da ake iyawa. Sannan da ce ya halatta Christians ko wanda ba su da tsarki, wato ainihin masu al'ada, su shiga cikin masallaci? Ya halatta idan akwai buƙatar haka. Kiristoci ba inda aka haramta musu shiga masallaci, matuƙar akwai buƙatar haka, kuma matuƙar za su kiyaye alfarman masallaci, alfarman masallaci. So yanzu misali, idan an ce za a yi gyaran wuta ko AC ko abin da ya kama da shi, kuma an rasa musulmi da zai yi sai Kirista, sai a ce ba zai shiga ba? Sai ya shiga, amma in zai shiga mu nuna masa girman wurin mu, ya cire takalminsa, ya yi wane ne, mu nuna masa wurin na da daraja, na da tsarki. Su ma kan suna girmama, in kaga sun wulaƙanta mu, ka wulaƙanta shi. Amma duk Kirista zai shiga masallaci sai ya ji tsoro, can I enter? Kuma zai cire takalmi. So in kiga an wulaƙanta mu, ka wulaƙanta kanmu. So babu laifi in buƙatar haka ta kama, ko ma in ana wa'azi. In ana wa'azi Kirista ya zo zai shiga ya zauna, a bashi ya zauna, kila wa'azin zai iya shiga shi ya musulunta. Wa in ahadun minal mushrikina istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. In an samu wanda ba musulmi ba ya nemi maƙwabtaka da kai, ya kusanto ka, to kai mai jinkiri har ya ji maganar Allah. So kuma a lokacin Annabi alaihi salatu wassalam, ai nasaran Najran da suka zo, wanda aka yi bayanin su a cikin Suratu Ali Imran, ai a masallaci aka dinga debate din. Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin kaza wa kaza wa kaza, qul ya ahlal kitabi lima taquluna kaza wa kaza. Duk a cikin masallaci aka saukar da wannan ayoyin. So in akwai buƙata babu laifi. To shi ma musulmi in buƙatuwar shiga coci ta yi, matsayinsa na ADC, matsayinsa na security, ogansa arne ne ya shiga, kuma an ce aikinsa ne ya kula da lafiyarsa, to dole ya shiga. Illa kawai shigan da zai dinga jin ba daɗi don da ake tsokanar Allah. Bambancin masallaci da coci shine a coci ana tsokanar Ubangiji, a ce Isa ɗan Allah, a ce Jesus ne Allah, to kaga wannan tsokana ce. To kuma Allah ya ce idan ka ji ana izgili da ayoyin Allah, ka kau da kai, ka tashi daga gare, sai an shiga wata maganan ba ita ba. To shi yasa shiga coci din sai a babin lalura, in ta kama kai a matsayinka na mai kula, ko kuma kila in ya zama lalura, baka da abin da zaka ci, ka nemi aiki baka rasa ba, aka ce zo ka gyara mana wutan nan, sai ka je ka gyara a babin lalura. Amma in ba haka ba, baya da kyau. What is the meaning of Ya Dayyan? Is it among the names of Allah? Dayyan baya cikin sunayen Allah, ko a cikin 99 names of Allah baya ciki. Amma an ce Dayyan ana nufin wanda yake har abada, wanda ya dawwama har abada shine Dayyan. Ina buƙatar addu'a ga 'yata ta samu aiki, no, ta samu aiki, Allah ya sa wa aikin albarka kuma ya ba ta miji nagari. Muna roƙon Allah Ta'ala ya albarkaci wannan aiki nata, sannan ya ba ta miji nagari, sannan kuma ya zauna da su lafiya, ya ba zuriya mai albarka. Kuma ɗaya 'yar tawa tana makaranta, Allah ya ba ta first class. Allah ya ba ta, amma ta yi karatu. Ta gama makaranta lafiya, ya ba ta aiki mai albarka da kuma miji nagari. Muna roƙon Allah Ta'ala duk ya ba ta, kuma Allah ya ba wa sauran 'ya'yan musulmi wanda suke karatu a makarantun ne, ya kuma ba su ikon jajircewa wajen karatu da kuma samun kyakkyawan sakamako. A sauran yara na Allah ya ba su zaman lafiya da kwanciyar hankali da iyalansu. Amin ya rabbal alamin. Allah ya sa mu dace. Wannan ta ce, is it true that the time you spend on ruku and sujud must be the same? No, it is not. It depends on maybe the time you have, or maybe in sujud, because of the dua that you are required to ask Allah subhanahu wa ta'ala, wa amma fi sujud fashir fi du'a faqaminu an yustajaba lakum. That when you prostrate, You intensify your prayers and supplications, invoking Allah subhanahu wa ta'ala, certainly it will be accepted. Maybe in ruku, since there is not this kind of dua, it may be and it's not be as longer as that of the sujood. But it hasn't been reported that it must be equal. You can spend 5 minutes in ruku and spend 3 minutes in sujood. You can spend 5 minutes in ruku and spend 10 minutes in sujood. There is no hadith that said it must be the same. And if so, what happens when you want to make a special request from Allah? We are told that we are closer to Him in sujood and we can seek His favor during sujood. Kindly explain this confusion. Okay, it's explained. Allah, the messenger says, أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. The best and closer place where a servant or position where a servant is closer to Allah is during sujood. And therefore you are requested, you are required to intensify your prayers and فَقَمِنٌ أَن يُسْتَجَابَ لَكُمْ, certainly it will be accepted. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to accept all our good deeds and forgive all our shortcomings and transgressions. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagora. Wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.